بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Asabar ce da ta daidai da 23 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1433, daidai da 11 ga watan August shekara ta 2012. Wannan shine ƙasar na 112 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Fiqh Sira, wallafar Professor Zaid Abdulkarim Zaid. Allah ya saka mashi da alkhairi. Idan ba a manta ba, tarihi ya yi tarihi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, har mun iso daidai lokacin da Annabi ya samu natsuwa da kwanciyar hankali a birni mai albarka, shine birnin Madinar Munawwara. Bayan da Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbai suka samu natsuwa, sai Allah ya fara saukar da shari'o'i kamar kiran sallah da bayani dangane da abin da ya biyo baya na shar'anta azumi da shar'anta zakka. Mun ji cewa zakka dai dama ibada ce wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya bautar da mutane da yawa daga cikin waɗanda suka gabata ta hanyar annabawa da ya aiko musu da saƙonnin sama. Allah ya ambace ta a wurare da dama a cikin Alƙur'ani. Annabawa irin su Isa sun yi bayani dangane da cewa na daga cikin shari'o'in da Allah ya musu wasiya su kula da su akwai zakka. Malam ya ainihin yi mana bayanin cewa zakka Allah ya bi matakai guda biyu wajen shar'anta ta. Matakin farko shine matakin zama a Makka. A lokacin da ake Makka, Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da ba da zakka da kuma ainihin kyautatawa zuwa ga al'umma. Amma wannan bayanin a Makka bai tantance cewa zakkar yaushe za a yi ta ba, suwa za a ba, yaya za a fitar, daga cikin me, kuma a yaushe. Lokacin da aka dawo Madina, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya saukar da cikakke kuma gamsasshen bayani dangane da zakka. Wannan ya faru ne a shekara ta biyu a cikin watan ƙaramar sallah, wato Shawwal. Allah ya farlanta zakka. Daga nan sai zakka ta waye gari ta zama ɗaya daga cikin rukunan musulunci. Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana waɗanda ake baiwa zakka. To muna daidai kan wannan bayani ne sai lokaci ya ƙure, don haka za mu ɗauko daga inda Malam ya ce: ammal ahadul mabni fakana aktharu tahdidan. Zamanin zaman Annabi a Madina shine zamanin da ya fi kowanne yawaita bayanai na keke da keke dangane da zakka. Fa fi sanati thaniya min al-hijra, a cikin shekara ta biyu ta hijira, wa fi shahr Shawwal, a cikin watan Shawwal, nazala fardiyatu zakka, sai bayani dangane da farlancin zakka ya sauka. وصار الحديث عنها بصفتها ركنا من أركان الإسلام. Sannan sai zama magana dangane da zakka yanzu ta zama ba wai kawai ana cewa ai zakka a kyautata a talakawa ne kawai ba, a ta zama ɗaya daga cikin rukuni ne na musulunci, ma'ana idan babu ita to babu musulunci. Allah ya ce: fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Idan suka tuba, suka bi Allah, suka tsaida sallah, suka ba da zakka, to ƴan uwanku ne a cikin addinin Allah. Ma'ana musulmi shine wanda yake sallah, shi yake ba da zakka, to duk wanda yake da wannan siffa ɗan uwanka ne. Wa tawalla al-Qur'anul Karim tahdid man tusrafu ilayhi. Sannan Alqur'ani ya lamunce, ya ɗauki nauyi, ya ɗauki ragama ta bayyana waɗanda ake baiwa zakka, ya kuma lissafa su keke da keke. Ya ƙulu ta'ala, Allah ya ce: innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Su dai sadakoki da zakka ana raba su ne ga talakawa waɗanda ba su da abin da ya wadace su, wal masakin, da miskinai waɗanda ba su da komai, wal amilina alaiha, da waɗanda suke aikin zakka.
Wal mu'allafati qulubihim, da kuma waɗanda ake lallashin zukatansu. Wa fir riqabi, haka nan ana ɗiban zakka ana ƴanto bayi. Wal gharimin, haka nan kuma ana ɗiban zakka ana ainihin wato biya wa masu bashi bashi. Wa fi sabilillah, ana ɗiban zakka a miƙa ta ɓangaren jihadi, ɓangaren tada addinin Allah, gwagwarmaya, bugi in buga, ɗauki ba daɗi da waɗanda suke kafirai ne. Ana ɗiban zakka a wannan hidima da ita. Wabni sabil, haka nan mutumin da ke kan hanya guzuri yanke mishi, ana ɗiban zakka a bashi. Allah Maɗaukakin sarki da ya gama waɗannan bayanai sai ya ce faridatan min Allah. Wannan tsari ne Allah ya riga ya tsara shi, ya yanka shi daga Allah, ya riga ya zartar da shi. Don haka farilla ce, yankawa ce, Allah ya riga ya gama hukuntawa. Wallahu alimun, Allah masani ne, hakimun, kuma Allah gwani ne. Wa bittali, to shikenan, da zarar saukar wannan aya ko kuma saukar wannan aya ke da wuya, asbahatiz zakatu faridatan, asbahatiz zakatu faridatan mulzamatan yadfa'uha al-ghani li akhihi al-mustahiq laha. Shikenan zakka sai ta waye gari ta zama farilla kuma ta zama lazima, duk wanda yake da wadata ya ɗauke ta ya ba da ita ga ainihin wato almustahiqqu laha, wanda ya cancanta ya ci ta, wafqa al-asnaf al-mushari ilaiha fil aya, daidai da gwargwadon waɗannan nau'ukan mutane da ainihin aka yi nuni zuwa gare su a cikin ayar, fi amwalin muayyana, a cikin wata dukiya wadda ainihin aka ayyana ta, ba a kowace dukiya ake wa zakka ba. Tawallal islamu bayanaha, musulunci duk yayi bayanin waɗannan irin dukiyoyi da ake wa zakka, wa bayana miqdarul wajib fiha, da kuma bayanin gwargwadon abin da ya wajaba a ciki. Zan yi amfani da wannan damar in taƙaita mana bayanai dangane da waɗannan abubuwan da malam ya ishara a kai, amma ina so mu koma baya tukuna mu dubi waɗannan mutane da Allah Maɗaukakin sarki ya lissafo su. Mun fara bayani a karatuttukan baya cewa abin da ake nufi da fakiri shine wanda yana da shi amma bai wadatu ba. A nan muka yi magana cewa kaga halin da mutanen Najeriya suka samu kansu a yau kenan, da yawa za a iya ɗaukan zakka a ba su. Abin da ya sa shi karatun muna yi ne don ya fa'idantar da mu duniyar mu da lahirar mu. Saboda haka mu rinka tsaya muna fahimta, mu dubi yadda yanayin al'ummar Najeriya suke. Yanzu sallah ta taho, wani ba yana tunanin suturar da zai sa sabuwa ba ne ta sallah, ita kanta tsohuwar da zai wanke din ba shi da ita, abincin da zai ci ba shi da shi. Masu kuɗi, ku fito da kuɗi ku nemi aljanna, ku fito da kuɗi ku ranta wa Allah Maɗaukakin sarki kyakkyawan rance, domin dukiyar Allah ce, sai Allah ya sa ku a matsayin masu sarrafa ta, masu ajiyarta, kuma Allah ya ce ga wasu bayin shi waɗanda in sun cancanta kuka ɗiba kuka ba su, Allah zai muku gafara. Wanda irin gata ne Allah bai wa masu kuɗi ba? Ma'ana dukiyar dama ta Allah ce, sai ya ɗora ka a kai, amma ya ce ya mallaka maka kai duk abin da kake so, amma kaka saba mishi. Amma duk inda ka ga wani cikin bawan shi yana buƙata, to ka ɗiba ka bashi. In ka ɗiba ka bashi kuma zai baka lada. Tsarki ya tabbata ga Allah. Banda halatta maka da aka yi ka ci, banda halatta maka da aka yi kai abin da kake so, amma tattare da haka kuma in ka ɗiba ka ba wani bawan Allah za ka samu lada. Matan aure, kuna da wadata, ku fito da dukiya ku ciyar da talakawa, ku ciyar da marayu, ku ciyar da gajiyayyu. Wata matar talauci ya sa mijinta ya gudu ya batta, a taimaka mata asirinta ya rufu. Wata matar mijinta ya mutu ya batta da 'yan 'ya'ya ƙanana, ƙosai da kaga ta fito ta ne, ko koko da kaga ta fito ta ne, ko kuma wata sana'a da kaga ta ne, wallahi ta ne cikin ƙasƙanci, ba haka ta so ba. A yi amfani da wannan damar, wata ne na albarka, wata ne na alheri. Kar ka bari ranar sallah ta yi. Idan ranar sallah ta, duk falalar Ramadan ta fita. Abin da yake da falala a ranar sallah wanda yake babu kamar shi ƙwaya ɗaya ne na cewa shine zakatul fitri. To in ya zama kai ɗaya ne da matarka, duka duka abin da za ku bayar bai wuce tiya 2 ba ku samu wannan falalar.
Wannan tiya biyun da za ka fara bayar da irinta a yanzu da sunan Ramadan, za ka ainihin samu falala mai girma. Shi yasa daga cikin malaman musulunci akwai waɗanda suka halatta a ɗibi zakkar fidda kai a bayar tun cikin azumi, tun farkon azumi, saboda dama Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah ya farlanta mutane ita ne don ta tsarkake su daga kurakurai da suɓudda baka da aka yi da watan azumi. Kaga ko da zaran kayi azumi ɗaya, to shikenan zakkar fidda kai ta hau kenan, tunda dai kayi suɓul da baka, kayi maganganu, kayi abubuwa. Sannan kuma a waye gari ranar sallah ta zama ciyarwa ga ainihin talakawa. So da haka a taimakawa talakawa. 'Yan siyasa, yanzu ne za ku fito ku yi kamfen na gaskiya, ku bayar saboda Allah, sannan talakawa su san ku ku ne masu bayarwa. Don haka a taimaka jama'a. Labari kawai 'yan uwanmu da abokanmu masu da'awa, masu wa'azi suke bugo mana. A wasu jihohi sai a samu mutum ɗaya sai sai buhun shinkafa 100, sai ce ainihin a raba wa mutane. Me yasa ba za a ire-iren waɗannan abubuwan a jihar mu ba? Muna kira zuwa ga mutanen ƙasar Zazzau, muna kira zuwa ga masu kuɗi, sarakuna, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, matan aure, ma'aikatan gwamnati, ɗalibai. Wallahi kowa ya yi ƙoƙari ya rinka ciyarwa jama'a. Yadda garinmu ya suna wajen albarka ilimi, garinmu ya suna wajen alheri da ciyarwa. A rinka dafawa ana kaiwa masallatai masallatai da wuraren da jama'a suke taruwa. Tsarki ya tabbata ga Allah. Wallahi jama'a, za ka ga mutumin Makka, wani malamin sakandare ne na gaya muku wannan magana, mutumin Makka zai sai mota ne a kori kura irin yar Toyota ɗin nan, ba fa da sunan ya kafa ƙungiya ba, a'a, shi kaɗai, daga shi sai matar shi da 'ya'yan shi. Idan lokaci yayi kawai zaka ga yana sa ana dafa abinci ne, da shi da 'ya'yan shi suke harkar. Direba yana tuka su, su kuma suna ainihin zaune a boot ɗin mota, ma'ana a wurin da ake zuba kaya. Sun zubo abinci flask flask haka, suna bi suna raba wa mutane. In suka raba muku ɗin nan, suna nufin hadda flask ɗin ku riƙe, hadda plates ɗin, hadda cokulan shayi da flask ɗin shayin duk ku riƙe. Duk abin da suka baku sun tafi kenan, ba ba za su su ɗauka ba. Gobe zai sake yin haka, jibi zai sake yin haka. Ka tambaya sai ka ji an ce yana karantar da mathematics ne a makarantar secondary, ma'ana diploma yake da ita ko NCE. Ku kyautata wa talakawa. Gwamnatoci, ku fito da dukiya a ciyar da talakawa. Shine za ku yi maganin kiyayya da gaba. Yana daga cikin abin da darasinmu zai gaya mana a yau. Ma damar kuna cewa za ku ga kiyayya da gaba ta yi sassauci, amma mutane suna jin yunwa, suna ganin ku da iyalanku kuna facaka, wallahi hatta burgewar zai zama bata. Saboda haka a ji wannan jama'a, alfuqara wal masakin, talakawa waɗanda ba su da hali, miskinai waɗanda ba su da shi gaba ɗaya. Karkai mamaki sahur ɗin yau wani ya yi ɗore ne fa don ba shi da dabino ko ƙwaya ɗaya da zai ci. Karkai mamaki. To sa'an nan sai Allah ya ce wal amilina alaiha, masu aikin tattara zakka, Allah maraukakin sarki ya ce a ɗiba a ba su. Saboda mutum ba zai zama yana aikin miliyoyin kuɗi yana ta raba wasu ba, shi kuma a ce bai da komai a ciki, sannan kuma a zauna lafiya. Don haka ko an sa mai albashi ko to kuma in aka zo cikin waɗanda za a rabawa a matsayin zakka, to a ɗiba kuma a bashi, ya zama banda albashin shi kuma shi ma yana cinta a matsayin zakka, a ɗiba a bashi. Sannan Allah ya ce wal mu'allafati qulubihim, wal mu'allafati qulubuhum, da kuma waɗanda ake lallashin zukatansu. Malam zai zo ya ƙara mana bayani insha Allah ta'ala. Daga ciki akwai musulmi masu raunin imani, a ɗiba a ba su don a ƙara musu ƙarfin imani da natsuwa da kwanciyar hankali a cikin musulunci. Akwai waɗanda suke kafirai ne masu sassaucin ainihin ra'ayi, a ɗiba a ba su don a ja hankalinsu. A ɗiba a baiwa wasu waɗanda yake shugabannin wata al'umma ne ko ƙabila suka shigo cikin addinin musulunci, a kyautata musu. Sai ka ga shugabannin wasu al'ummomi suna sha'awa addinin musulunci. Wa fir riqabi, haka nan kuma waɗanda suka shiga halin kunci na bauta. Mutanen da suka shiga halin kunci na bauta, Yaƙi ne ya rutsa da su aka kama su, daga nan aka mai da su bayi. Waɗannan mutane suna buƙatar a 'yanto su, sai a je a 'yanto su. Wannan irin dukiya a wannan zamanin, jama'a, za a iya sarrafa ta ga gidajen kurkuku. A ɗibi ɓangaren nan da ya shafi riqab, a je a 'yanto wuyan waɗancan da ke zaune cikin gidan kurkuku. Idan ka je gidan kurkuku da naira 10,000, sai ka ga ka fanso mutum uku zuwa huɗu zuwa biyar. Sai ka ga wani an ɗaure shi ne wata 6 saboda naira 2,000, wani saboda 1,500. To me kake tunani a ce an tara zakka, sai ya zama a cikin miliyan 8 da aka tara, a ce a cire miliyan 1, a je ainihin a fito da waɗancan 'yan kurkuku? Gwamnatoci irin namu na Najeriya da kuma alƙalai, na rasa irin abin da yake damunsu na rashin tsayawa su auna abubuwan. Yanzu haka gwamnatin tarayyar Najeriya ta kafa wani kwamiti, daga ciki akwai wani babban hakimi ɗan boko mutumin garin nan. Suna ta yawo suna yi gwamnati bincike dangane da gano ya za a yi a sassauta, a rage cunkoso a gidan yari. To amma babbar tufka da warwara ita ce, za su je gidan yari kaza, sai a ciro mutum biyar, sai a zo a sa a NTA cewa an cire mutum biyar daga gidan yari, gwamnati ta yi musu ahuwa. A daidai a wannan ranar kuma alƙalai sun tura mutum 50. A wannan ranar an turo mutum 50 kuma gidan kurkuku. An cire mutum biyar, an nuna a talbijin. Ana ta gwamnatin murna, gwamnati tana adalci, tana yafe wa mutane. A daidai lokacin kuma an turo mutum 50. Wancan alkali ya turo biyar, wancan ya turo takwas, wancan ya turo uku, wancan ya turo. Kafin la'asar sai ka ga cewa sababbin 'yan gidan kurkuku guda 50 sun shigo. Can kuma ana can ana ta yaɗawa cewa an cire mutum biyar. Wannan yana daga cikin kuskure. Ana yin abubuwan ba a aunawa, me ke shiga, me ke fita. Alƙalan su rinka nazari. Yanzu za ku yi mamaki, yaro ɗan shekara 16, wai sun yi faɗa, ya dawo daga secondary school ne, day secondary school fa, sun yi faɗa ne fa da abokin shi. Shikenan alƙali ya turo shi gidan kurkuku. Ya zo ya yi kwana nawa? Ya yi kwana 40. A cikin sati 3 yaro ya iya shan wiwi. Kai ka taɓa shan wiwi ne? Ce shi bai taɓa shan ta ba. To ya aka yi nan ka zo? Ce to ya zo ne ya ga kowa yana sha, shi ne shi ma aka ce ya kamata ya fara ɗanɗanawa. Kafin ka ce wani abu, bakin shi ya yi baƙi, shi kenan yaro ya lalace. Nawa ne tarar ka? Sai aka ce wai 2,500. Naira 2,500. Yaro ɗan shekara 16, ɗan JSS 2, alƙali ya turo shi gidan yari cikin gawurtattun 'yan fashi da makami waɗanda suka saba kisan kai. Wannan yana daga cikin rashin hikimar prison system na Najeriya. Ka je ka gani, haɗa su ake gaba ɗaya suna mingling. Wannan ya saci naira 50, wannan ya saci bunsuru, wancan ya saci agwagwa, wancan ya yi wa yarinya fyaɗe, wannan kuma ya kashe mutum 30. Sai a haɗa su wuri ɗaya, kuma sai a haɗa su ɗaki ɗaya. Ka duba irin wannan. Wannan awaiting trial ne, ma'ana yana jiran a yi mishi hukunci ne ma. Amma nan da kwana nawa, nan da wata nawa, shekarar shi 3 yana jiran a yi mishi hukunci. Akan me? Akan bunsuru da ya sata, an manta da shi. A daidai lokacin da zaka ga ga wani gawurtaccen ɗan fashi, shi kuma ya yi fashi, an kawo shi awaiting trial. Me yake faruwa? Sai waɗannan 'yan fashi da ke cikin gidan, waɗanda su an riga an hukunta su, sai su san yadda za su aika wa ƙungiyarsu da ke waje saƙo cewa ga wani yaro an kawo shi sabo, ɗan fashi da makami ne, ba a riga an hukunta shi ba. Ku turo lauyoyi su san yadda za su lalata magana, ku ɗauke shi ku je ku haɗa mana shi cikin ƙungiya. Bana tunanin 'yan Ministry of Interior suna da sane da waɗannan ɓarnar da take faruwa a gidan kurkuku. Ina fatan kun fahimta, jama'a.
Idan ka je duk wani gidan kurkuku, za ka samu gawurtattun 'yan fashi da makami waɗanda an yi musu hukuncin kisa, sai a ce an yafe musu, za su zauna rai da rai. Shikenan sai su saki jikinsu, sai ka ga suna zaune kamar a gidajensu, hankalinsu ya kwanta. To suna nan suna sa ido, wancan da aka kawo shi shekaran jiya, me ya aka kawo shi? A yayi fashi da makami ne. Kaji ana shegen ya iya bindiga, ya kware wannan, ai sniper ne, ai kaza ne wannan. Sai su ce to shikenan, sai su aika wa ƙungiyarsu ta 'yan fashi wadda take waje, su turo da mutum guda da lauya ya zo ya saurari kukan wannan yaro, tun da ba a riga an mai hukunci ba, sai a fitar da shi a matsayin beli. Na'am, ashe suna ba da belin 'yan fashi da makami ƙwarai da gaske. Ya yi fashi, ya ce ya shekara kaza yana fashi, ya kashe mutum kaza, ya yi kaza, su suka yi kaza, sai a ba da belin shi. To in aka ba da beli ko, to magana ta lalace kenan. A je a gawa na a gawa na a gawa na, shikenan sai su ɗauke sai su jefa shi cikin waccan ƙungiya tasu. To ku duba haɗarin jama'a. Yaro ƙarami an kawo shi ɗan shekara 25. Kai me kai? A yayi wata yarinya ciki ne. Sai su gaura mishi mari, a ce kai iya abin da zaka iya kenan, ciki kawai. Mutum nawa ka kashe? Sai ya ɗaga kai dube su, eh, dalla mishi mari, mutum nawa ka kashe? A shi bai taba kashe kowa ba. Ce kai tun da uwarka ta haife ka baka taba kashe kowa ba? Eh, to kai yau za a kashe ka. Ku duba irin waɗannan abubuwa. Don haka gidajen kurkukun mu a cuɗe suke gaba ɗaya, babu tsari, ba kan gado. Don haka ina kira ga duk wani alƙali da ke Najeriya ya ji tsoron Allah. Idan ba abu ya kai abu ba, ku daina tura matasan mu gidan kurkuku. Gwamma ka kwantar da shi ka yi mishi bulala. Gwamma ku san wani horo da za ku yi a matsayinku na malamai masana, sannan masana game da halaye na mutane. Da haka zan yi sha'awa bayan ya yi diploma ta alƙalanci shekara 2 ko shekara 3, zan yi sha'awa kuma a ce ya sake yin wata diploma ta musamman akan criminology. Ku kiyaye, na'am, duk wani lauya, duk wani alƙali ana ɗan yi musu wasu darussa akan wannan abin da na faɗi, amma wannan yanzu yau ya waye gari ya zama darasi mai zaman kanshi a duniya. Ana yin diploma akan criminology, ana yin digiri akan criminology, ana yin PhD, ana yin masters, ana ƙwarewa, wani professor ne akan criminology, wato laifuffuka da me ke haifar da laifuffuka, wacce hanya za a bi a ƙware akan haka. Galibi waɗannan suna yi ne daga department na sociologist a cikin makarantu. Saboda haka ina kira zuwa ga alƙalai su ji tsoron Allah, kuma ziyarar nan da aka ce su rinka zuwa suna kaiwa gidan kurkuku, su rinka zuwa suna kai ziyarar. Dan za a ce duk wata ko duk wata 3 ko duk wata 2, na'am, sukan je, amma mutum nawa sukan cire? Mutum nawa ne ake sauraron kukansu? To sa'an nan a daidai lokacin da ake haɗa ire-iren waɗannan nau'in mutane gawurtattun masu laifi a cikin gidajen kurkuku, suna nan kullum kutu-kutu suke yi da makirci ga gwamnatin. Zan buga mana misali. Na daga cikin kuskuren da gwamnatin jihar Kaduna ta yi sakamakon ainihin zaɓe da mu musulmi muka ƙi zaɓen wannan gwamnatin. Na'am, babu shakka daga cikin mu duk wanda ka ga ya zaɓi wannan gwamnatin, wallahi al'azim munafikin Allah ne. Amma dai musulmi na gari ba su zaɓi wannan gwamnati ta tarayya ba, ba su kuma ainihin zaɓi wannan gwamnati ta jiha ba. To amma sai aka murɗe zaɓen, aka yi duk yadda za a yi. To me ya kamata? Ba shi kenan sai su nemi sulhu da zaman lafiya da mutane. Sai suka kwashi 'ya'yan musulmi fiye da mutum 500, aka je aka dankara su a cikin gidan kurkukun Kaduna. Aka ware musu ɗakuna na musamman, wai ana kiransu NCPC. Gaba ɗayansu NCPC ake kiransu. Waɗannan ɗin nan sai zama sun je sun samu wasu a cikin gidan kurkukun suna tare da fushin gwamnati. Sai suka yi zauna, suka yi ta hira da su, suka yi ta tattaunawa da su, suna ta ba su shawarwarin in kun fita ga yadda za ku yi. Wannan zaman da waɗannan suka yi Yana daga cikin abin da ya ƙara rikita jihar Kaduna a yanzu, idan jami'an tsaro ba su sani ba. Dama ana kuka da Rigasa, mana gwamnatin jihar Kaduna tana kuka da Rigasa. Amma kun san cewa an fi azabtar da 'yan Rigasa a wannan lokacin fiye da koyaushe? To ba a tunanin cewa yanzu wannan azabtarwar da aka yi musu ita ce take backfiring? Kun san cewa sai da ya kai ana ta kisan 'yan sanda a Rigasa? Ba a tunanin cewa 'yan sandan nan sun azabtar da wasu a nan Rigasa? To duk waɗannan abubuwa ya kamata gwamnati ta rinƙa tana aunawa. Suna nan zaune a cikin gidan kurkuku fa, idan suka ji labarin an ce bom ya tashi a wuri kaza, sai su ce bari su fito, su ma za su shiga cikin masu buga bom ɗin, saboda zuciyarsu ta dake, saboda iyakacin abin da gwamnatin za ta iya kenan ta kai su kurkuku. Ta kai su kurkukun kuma, saboda haka yanzu ta cire musu tsoro, don ma ya je duk abin da ya san dai nan ne za a dawo da shi. Kuma ya ga to shi ne ya ga wani ya ce ya kashe mutum 30, kuma gashi nan gari ya waye, ya yi wanka, ya yi zanzaro, ya zo yana wasan ƙwallo, ya ci ya ƙoshi. To ku gaya mini. Don haka gwamnati ta rinƙa yin abin da ya dace, sannan a san da ya dace, sannan a rinƙa yin abin da ya dace cikin gaggawa. Amma na tabbatar muku da cewa har yau, bayan kusan shekara ɗaya ko fiye, har yau akwai ɓurɓushin waɗanda aka kamo su daga cikin rikicin zaɓe, har yanzu suna nan a gidan kurkukun Kaduna. Har yau akwai waɗanda har yanzu ake gayyatar su su je kotu su dawo, an ba da belin su, su je su dawo, su je su dawo. Wai ana ga haka, wai ana horon su ne. Wallahi ba horo ba ne, ƙara ƙulla sabuwar gaba ce. Sannan jami'an tsaro na 'yan sanda da SSS, ina yi muku nasiha ta musamman, ku ji tsoron Allah, ku daina ɗaukan cewa talakawa maƙiyanku ne, kuna ƙarawa kanku aiki ne. Ku ɗauka cewa kamar yadda kuke yin waƙa kuna cewa ɗan sanda abokin kowa, to ku yi ƙoƙari ku zama abokan mutanen, tare da cewa kun yi hurting zukatan mutane, kun ƙulla baƙar gaba da ƙiyayya tsakaninku da mutane. Amma ina da yaƙinin za a iya sassauta wannan gabar da ƙiyayya idan salo ya canza, shine idan aka samar da adalci. Amma wallahi sharri da kuke wa mutane babu ji babu gani, wallahi yana daga abin da ya ƙara ruɗa Najeriya. State CID, an kai lokacin da sai da suka rinka kama yara daga nan Zaria da wasu wurare suna kai su. Yaran nan duk wanda ka tambaya ba zai iya gaya maka takamaiman abin da ya yi ba. Amma aka ɗauko file ɗin shi sai ka ji wai an rubuta mishi robbery, wai sai a ce fashi da makami. Wai in ka zauna kana tambayar ɗan sanda me yasa ka rubuta mai, sai ce a ai ba komai, in aka kai ƙara, in aka bincika aka gane ba haka ba ne, za a sake shi. Amma ka ɓata mai suna. Yaro nan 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 gashi gaban makarantar nan tamu kaɗan, sun fito suna kamun gafiya da daddare. Kawai 'yan sanda sun kama shi, daga nan an kai shi ainihin kurkuku, an kai shi cell na nan police station na Ɗan Magaji. Shikenan daga nan an yi Kaduna da shi. To me yayi? A kawai an sa robbery. Yaro an kama shi nan a filin sukuwa lokacin Buhari ya zo garin nan da rana tsaka, an jefa shi a mota Operation Yaƙi, kawai an je an aje shi a State CID. Me yayi? Kawai an ce robbery, fashi da makami. Sannan ga 'yan fashi da makamin kuma su kuma suna ba da kuɗi ana sakin su. Waɗannan abubuwan idan an ga laifin alƙalai da masu shari'a, a dawo a dubi galibi alƙalan nan da masu shari'a wa ke kai musu? 'Yan sanda ke kai musu. Su kuma 'yan sanda suna ganin laifin alƙalai da masu shari'a cewa in sun kai marasa gaskiya, alƙalai na sakin su. Me yasa ba za ku haɗu, ku haɗa kai ku yi aiki tare ba? Da ɗan sanda da alƙali da lauya suna da alaƙa da juna. Saboda haka ina kira zuwa ga jami'an tsaro na Najeriya su sani da cewa al'unuf, tsanani da ƙuntatawa mutane, yana ƙara haifar da gaba ne. Yanzu shi yasa jami'an tsaron Najeriya suka zama ba su cikin aminci. Ba inda suke tafiya suna tunanin cewa tunda sun shigo nan yanzu sun shigo cikin aminci, saboda ba za a rasa ɗaya biyu an munana mishi ba wanda yake yana ji yana ganin sharri zai same su.
Tsarki ya tabbata ga Allah. Allah ya sa ka ga video clip na ɗan sandan da bom ya tashi da shi a kusa da Sultan Bello a anguwar Sarki a Kaduna. Ya zo taimakon al'umma ne fa, ya cire musu bom da zai hallaka su, sai bom ɗin ya hallaka shi, amma ko ka ga mutanen da ke wurin kuma dariya suke. Tsarki ya tabbata ga Allah. Ka zo ka taimaki jama'a, ka cire musu bom da aka dasa musu wanda zai kashe su, sai kai ya kashe ka. Da sai su kabbara su ji tausayinka, amma sai ka koma ana dariya. Me yasa? Saboda asalin zukatan mutane sun yi zafi game da ku. Dan haka jami'an tsaro waɗanda ke sa uniform da na farin kaya, muna ba ku shawara ku yi ƙoƙarin yadda za ku zauna lafiya da mutane, ku yi ƙoƙarin yadda za ku yi sulhu, ku daina sharri. Idan kuka kamo mai laifi, ku zauna ku tabbatar mishi da laifin shi, to sa'an nan sai ku kai shi inda za a hukunta shi. Wanda ba shi da laifi, ku sake shi. Amma mutum ba shi da laifi, kiri da muzu sai kun tirsasa mishi yana da laifi. Ku gaya mini, duniyar yau ba irin ta jiya ba ce. Yanzu yaro ɗan ƙarami zai iya haifar da gang, zai iya samar da wata tawaga ta 'yan banga. Iya abin da za ku yi, kun kama shi, shi ku kashe shi. In kun kashe shi, shikenan fitina ta ƙare. Jami'an tsaron Najeriya sun kashe Muhammad Yusuf. Mabiyan Muhammad Yusuf sun daina kashe su? Ba su daina kashe su ba. Saboda haka ashe abin da yake zaman lafiya shine ku yi tunanin me ya dace. Amma kar ku ɗauki kowa maƙiyinku ne. Kar ku ɗauka cewa ku wata hukuma ce wadda take barazana ga rayuwar kowa. Wannan yana daga abin da ya ƙara ruɗa mana ƙasa. Kiri da muzu talakawa suna jin wani zai ɓarna fa sai su ja baki su shiru. Kiri da muzu talakawa suna ji suna gani ga wani in yayi abin fa zai cutar da su, amma sai su ce ba ruwansu. Saboda me? Saboda in ka je ka kai bayani zuwa ga jami'an tsaro, me yake faruwa? Wannan sanata ne aka yi hira da shi daga jihar Imo akan kidnapping, akan satan mutane da ake a ƙasashen Inyamurai. Ya ce wannan fitina ce wadda yake an rasa yadda za a yi maganin ta. Ya ce shi kanshi an taɓa sace mishi uwashi. Ya ce shi kenan suka gargaɗe shi kada ya je wurin 'yan sanda, in ya je wurin 'yan sanda za su kashe ta. Shi kuma sai ga ya saci fage, sai ya tafi ga 'yan sanda. Ya ce yana fitowa daga police station, sanata ne fa kuma lauya Inyamuri, yana fitowa sai suka yi mishi waya suka ce, "To mun ji ka je wurin 'yan sanda, ka sani da cewa sun gaya mana." Ma'ana 'yan sandan. Wannan program ɗin yana nan, na ɗauke shi akan ainihin hard disk daga tashar AIT. Abin takaici, abin mamaki, su ya sauka mai 'yan sanda suka gaya mishi. Ma'ana babu security of information. Ka je ka ba da bayanin su wani za su yi fashi da makami, ƙarshe sai a je a sai 'yan sandan sai su ce ai wane ne zai faɗi, shikenan sai su dawo sai su harbe ka. Gobe wani zai je faɗi? Ba zai je faɗi ba. Ka je ka faɗa musu su wane za su yi kaza, shikenan gobe sun dawo sun faɗa min, shikenan an dawo an kashe ka, jibi wani zai faɗi? Na'am, sai ku ce, "Eh, this is the act of the bad eggs." Waɗannan bara gurbin cikin ku ne. Bara gurbin cikin ku ɗin nan, why can't you fetch them out? Ku watso su waje mana, ku cire su, ku kun san su. Ba ka ganin shi shugaban ƙasar ya ce a cikin tawagar shi ya san akwai su wane da wasu wane, yana cire su, ko sai ku rinka cire su. Amma muna tabbatar da cewa ɗan sanda ba zai taɓa yin aiki ba sai da jama'ar gari. Jama'ar gari kuma ba za su iya samar da tsaro ba, dole sai sun samu jami'an tsaro. Amma daga ƙarshe ina son ku san tsaro kuma a hannun Allah yake. Babu wanda ya isa ya tsare mutane sai Allah. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya jami'an tsaro sun zama sababi ne daga cikin sabubban tsaro da Allah yake kawowa. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Saboda haka wa fir riqab, a ringa ɗiban kuɗi ana zuwa ana ƴanto bayi, ana ƴanto wuyaye. Za ka je gidan kurkuku sai ka ga mata sambala sambala an aje su a gidan kurkuku. Mata, ‘yan mata, wata tsohuwa ce, wata tsaka-tsaki, wata budurwa, wata yarinya ƙarama, ga sunan iri-iri a gidan kurkuku. Nawa ne? A abin da kawai ake buƙata shine dubu kaza. Sai ka je ka ɗibi kuɗi sai a bayar. Sai a je a kwashi dukiyar zakka, sai a je a ‘yanto su. Wal gharimin, haka nan al gharimin.
Masu bashi. Wani yana nan bashi ne ya hana shi dawowa garinsu. Sai a bincika nawa ne ake bin shi, sai a ce 30,000 ne. Sai a ce ya dawo, an biya mishi. Ina son ku fahimci wannan. Wani da ya ji cewa ana bin shi bashi, mai bashi yana cewa wallahi sai na ɗaure shi. Sai zakara ya bashi sa'a, sai tafi flyover. Duk motar da ya samu za ta bar garin, shi kenan sai bi ta. Ina za ka je? A'a, shi dai almuhimmu a raba shi da garin. Duk ma da ya samu kan shi kenan. Akan bashi, ƴaƴan shi su lalace, matan shi su tarwatse. Ba za ku ji tausayin shi ba? Sai a taimaka mishi, a zo a biya mishi bashi. Akwai wata tana nan ta rasa inda za ta sa kanta saboda miji ya mutu ya barta da 'ya'ya marayu, ko ya gudu ya barta da 'ya'ya. Tana karɓan tattasai nan ta dafa musu abinci, ta karɓi shinkafa gwangwani ɗaya can ta dafa. Kafin wani lokaci sai ka ji ta ce ana bin ta bashi, duk ta sussuke ta lalace. Nawa? Sai ta ce 3,000. 3,000, eh. To sai ka ɗibi 3,000 nan sai ka bayar, sai kuma ka kawo 10,000 sai ka bata, ka ce ki yi jari. Sannan da la'asar kuma sai ka mata shinkafa, abinci, ka ce gashi nan ki riƙe wannan. Sai ka ce baiwa Allah, eh, idan dare yayi ki rinka miƙiya kina ɗaga hannu kina faɗin sunana cewa Allah ya biya min buƙata, abin da nake so kenan. Wallahi kaga wannan ko ya fi wata umarar da kuke ba waɗannan malaman yan cuwa-cuwa su je su muku. Ya je kawai ya daɗi jirgi. Wallahi wani ba ruwan shi maka addu'a, ina ruwan shi, uwar shi ce ta tsine mishi zai tsaya ne maka addu'a? Waɗannan talakawan da muke faɗi, ku shiga cikin kowace anguwa a garin nan, ku shiga cikin kowace anguwa a cikin garurukan mu, za ku samu mata irin wannan. Za ka je ka samu wata dattijuwa tsohuwa ce, mijinta ya mutu ya batta, ba ta da ɗa, ba ta da jika, ba ta da kowa duk garin. Rannan aka yi hira a nan gidan rediyon Zaria. Tsohuwa ce, mijinta ya auro ta daga Kafancan, kuma ya kwanta ya rasu, bata taɓa haihuwa ba, kuma can garinsu kowa ya mutu, duk wanda take da shi ya mutu, don ita kanta yanzu shekarar ta kusan 90. To an auro ta wajen shekarar ta tace bata wuce 13 ba. A yau shekarar ta 90, mijin ya mutu, kowa ya mutu cikin danginta, ba ta da kowa a can. Ina za ta koma? Tana nan cikin mu Zaria. Me ya kamata? Sai wani bawan Allah ya je ɗaga kuɗi naira 500,000, sai a sai mata gida, sai a aje mata yarinya, sai ta rinka dafa mata abinci, sai ka rinka zuwa lokaci zuwa lokaci kana gaishe ta. Inna, yaya rayuwa? Ta ce alhamdulillah. Ɗan nan sai ka ce to baba, yi min addu'a. To ni ba malama ba, a ce baba daga hannunki, faɗi duk yadda zaki faɗa, sunana wane, ta yi maka addu'a. Wallahi kaga addu'ar irin wannan ta fi da yawa, ta fi duka addu'a waɗannan corrupt malamai masu cin haram, ulama bani Isra'ila. Wallahi kar ku wasa da waɗannan tsofaffin da waɗannan talakawan, ga su nan duk anguwar da ka shiga akwai su. Zaro naira 3,000 ka bashi, baba eh, yi min addu'a, suna na wani, ka faɗi buƙatarka. Allah Maɗaukakin sarki yana karɓan addu'a irin waɗannan, don su ba su taka ba, su taka kowa ba. Dukiya haramun ɗin ma ina sa ganta balle su ci. Bakinsa yana da tsarki. Babban sharaɗi na addu'a shine manzon Allah ya ce ya zama abincinka halal ne. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya haɗu da Annabi a lokacin yaƙin Uhud, ya ce ka sa Allah ya rinka karɓan addu'ata, sai ya ce kai kuma ka rinka cin halal. Sa'ad ya ce in Allah so zan kiyaye wa manzon Allah. Allahu akbar. Ana nan manzon Allah ya rasu, Abubakar ya rasu, Umar ya zama shugaban al'ummar musulmi, sai aka naɗa Sa'ad ibn Abi Waqqas ya zama gwamna a ƙasar Basra ko Kufa. Bayan ya shekara 4, ɗan watanni kaɗan suka rage zai dawo gida, ko a sake sabunta mishi tenuwa ko kuma a tabbatar da shi ko a dawo da shi. Sai mutane sai suka rubuto takarda, aka turo wakilai wurin Umar, aka ce ai kaza kaza, ai aka ɓata sunan shi. Sharri guda uku. Aka ce bai iya sallah ba, sallah azhar ma a bayyane yake karatu. Aka ce matsoraci ne, baya zuwa jihadi, sai tura aje a kashe mutane. Aka ce wannan Sa'ad yana satar dukiyar gwamnati. Sai Sayyidina Umar ya haɗa kwamiti ya ce a shiga masallaci masallacin an yi azhar a nan a miƙe.
Kwamiti su miƙe su ce wannan shine gwamnan ku, me za ku faɗi game da shi? Ko ina suna faɗin alheri, sai da aka je asalin masallacin da fitinar ta fito. Sai wani mutum mai suna Abu Sa'ada, baban Sa'ada, sai miƙe ya ce, to mu dai tun da an ce mu faɗi gaskiya za mu faɗi. Ya ce Sa'ad matsoraci ne, Sa'ad baya adalci wajen rabo, yana cin dukiyar mutane. Sa'ad bai iya sallah ba, a zahar ma a fili yake karatu. Sa'ad ya ce wannan magana ta ƙarshe ita ta ba shi haushi. Ya ce ba ƙauye zai ce ban iya sallah ba, shi mutumin Kufa ƙauye, ni ɗan Madina. Sai ce Allahumma salasin bi salasin, ya Allah ya yi mini sharri uku, ya Allah zan mai mugunya addu'a guda uku. Ya Allah, wannan bawa naka da ya miƙe, in ya miƙe ne dan a ji labarin shi, a ce ya yi faɗa da gwamna, ya yi kaza, ya yi kaza. Allahumma atil umrahu, ya Allah ka tsawaita mai rayuwa. Wa adim faqrahu, Allah ka bashi dawwamamman talauci, fatara ba sassauci. Sannan wa arridhu lil fitan, Allah ka dora mai jaraba. Addu'a uku. Ana nan haka mutumin nan ya daɗe a duniya, ga iyalai ƴaƴa suka yi mai yawa, ga bakin talauci. Ana nan sai ido ya makance, sannan sai jarabtu da san mata. Da ya ji muryar budurwa sai ya fara gudu yana bin daidai saitin inda yake jin muryarta. Sai ka ji ana cewa ke ki kauce, ga wanda addu'ar bayin Allah ta kama shi nan. Jama'a kun ji, annabi ne mishi addu'a saboda me? Saboda Allah ya rinka karɓan addu'a shi, kuma Allah ya karɓa saboda baya cin haram. To kaga waɗannan tsofaffin, waɗannan mata da zaka rinka ganin su, wata tana nan an gudu an bar mata 'ya'ya bakwai, kuɗin haya, a tamfar da za ta ɗaura wannan ɗan ɗan ƙarami da aka ban mata. Kai akwai matar da yake ta haifi ɗan, ɗan ya girma, mijin yana nan ba ɓataye ba, amma ya ɓuya ya gudu saboda ba zai iya riƙe 'ya'yan ba. Waɗannan 'ya'yan jama'a yau fa su ne suke dawowa suke gallabar al'umma. Me yasa ba za a je a ɗibe su a zuba su a makaranta ba? Me yasa ba za a taimaka musu ba? Duk waɗannan abubuwa daga cikin dukiyar zakka, daga cikin dukiyoyin masu kuɗi, hukumomi, masu kamfanoni, duk za su iya yin haka. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Wa fi sabilillah, Allah ya ce haka nan kuma wajen jihadi. Shin ko ginin masallaci yana daga cikin fi sabilillah? Wasu malamai sun faɗi cewa haka, amma gaskiya shi ginin masallaci haƙƙi ne akan al'ummar musulmi. Gaskiyar lamari ba a ɗiba daga cikin dukiyar zakka a ainihin gina masallaci. Masallaci musulmi su haɗa kuɗi su gina masallaci, amma fi sabilillah a nan ana nufin jihadi, domin jihadi shi asali aiki ne wanda yake ba na wane ba, ba na wane ba, na gaba ɗaya ne. To yaushe za a ce an waye gari za a tafi jihadi, ana jiran hukuma ce za ta sai kaza, ana jiran liman ne zai sai kaza, sai aka ce a ware daga cikin kuɗin zakka a ɗauki nauyin sojojin musulmi su je su jihadi. Haka nan matafiyi. Yanzu nan muna Zaria, Zaria cibiya ce, Zaria tsakiya ce. Mutumin Sokoton ya zo zai tafi Abuja, ta Zaria zai bi. Mutumin Yobe in ya to zai tafi Abuja, ta Zaria zai bi. Na Maiduguri kan bi ta Zaria. Mutumin Birnin Kebbi zai bi ta Zaria. Gashi nan ko ina Zaria, Zaria, Zaria. Guzuri sai yanke wa mutum. Wani yan fashi da makami ne za su tare shi a bayan gari su yi mishi sata, sai shigo yana neman taimako. Innama an gurɓata harkokin, amma duk da an gurɓata, wanda duk ya zo gaske shi ta bayyana ko rashin gaske shi bata bayyana ba, sai a taimaka mishi. To amma abin da ake cewa nan, a cikin dukiyar zakka a cire wata dukiya wadda an samu irin wannan sai a taimaka mishi. Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana waɗannan nau'uka guda takwas. Don haka kun ji waɗanda ake baiwa zakka jama'a. To zakka nau'i biyu ce a nan, akwai zakka irin wannan, akwai kuma zakka da ake kira zakkar fidda kai. Ita zakkar fidda kai ba waɗannan nau'ukan ake ba guda takwas ba, biyu ne daga ciki kawai ake ba, fuqara'u da masaki. Ita kuma zakkar fidda kai ana ba da sa'i guda ne. Sa'i guda kuma shine mudunnabi guda huɗu. Shine a samu mutum ainihin matsakaici wanda yake ba sharɓeɓen dogo ba, ba kuma gajere ba. Ina faɗin haka ne saboda akwai wani abu da mutane ba sa fahimta, musamman malamai in suna fassara wannan hadisin. Halitta, lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, tsawon shi kamu 60.
An fahimta? Kamu 60, kamar ka ce inci 20 20 so 60. To misalin tsawon Annabi Adam kenan. Faɗin ƙirjin shi kuma kamu 40. Yanzu ka ka dubi mutum kamar ni fa, har yanzu ƙirjina bai kai kamu 1 ba. Har yanzu gaba ɗayan faɗin ƙirjina bai kai kamu 1 ba. To ƙaddara ya kai, to yanzu kamar faɗi na 40 shine girman Annabi Adam. To sai Annabi ya ce halitta bata gushe ba, tana raguwa, tana raguwa har zuwa zamanin mu. Don haka ku kiyaye, idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba dogo ba ne sharɓeɓe, sai ka tuna ana magana halitta ne yau shekara 1400. Don haka ta iya yiwa dogayen zamaninmu a yanzu su ne za a kira tsaka-tsaki a wancan zamanin, saboda halittar raguwa take. Mu ma kuma in nan zamani ya ƙara gaba, za ka ga cewa halitta ta ƙara raguwa daga yadda take. A ƙarƙashin haka, in aka samu mutumin da ba sharɓeɓen dogo ba, ya haɗa tafukan shi guda biyu ya ainihin auna, sai a ce mudun nabi ɗaya, mudun nabi biyu, to sai a yi guda huɗu, shine zakar da kai. Idan 'ya'yanka 10 ne, haka za a yi musu, da wanda ya azumi da wanda bai azumi ba. Idan ya kasance matarka ta haihu a cikin watan Ramadan, shi ma wannan ɗa ko ya za a yi mishi zakar da kai. Amma abin da malamai suka ce shine in aka haifi ɗa a daren sallah, shine ba za a yi wa zakar da kai ba. Ma'ana daren sallah, daren da aka ce an ga wata, gobe za a wayi gari a tafi sallah, eh, sai aka haihu, to wannan yaro ba za a saka shi cikin zakar da kai ba, domin bai sha albarka azumi ba ko kaɗan. Azumi ya wuce aka haife shi, tunda an riga an ga wata, tunda rana ta faɗi an ga wata, to shikenan an riga an haife shi da daddare. Amma sai zama ranar 29 ga watan Ramadan aka haife shi, rana kafin rana ta faɗi kenan. Rana tana faɗuwa sai aka ce an ga wata, shikenan ya shiga cikin Ramadan, za a yi mishi zakar da kai. To suwa ake ba zakar da kai? Su ne talakawa da miskinai. Malamai suka ce idan aka ga yanayi ya kai yanayi, talakawa sun samu abinci ƙwarai da gaske, to babu laifi za a iya ba su kuma da kima. Shine sai aka gane sa'i guda kuɗin shi zai kama nawa. Misali, sai a gane sa'i ɗaya zai kai 1000, to sai zama kai gidanka za ka fitar da sa'i 20, to sai ka ɗauki 20,000 sai ka baiwa ainihin wannan fakiri, tun daga abinci ya tara, to yanzu kuma kaga ga kuɗin cefane. Musamman malamai suka ce saboda wani lokacin fuqara din in suka tara abincin, idan babu abin cefane, in suka je siyar da wannan hatsin, kai yadda shi suke a daraja mafi kaskanci daga yadda aka ba su shi. Don haka malamai sun yi wannan bayani, Allah madaukakin sarki ya taimaka. Ita zakar da kai ana ba da ita ne daga abincin da mutane suke ci, kamar masara, dawa, gero, shinkafa, alkama da makamantan haka. Sai dai malamai sun ce idan alkama ce, saboda darajarta ta kai daraja, ita ana iya bayar da ainihin sa'i, rabin sa'i, wato mudunnabi 2 madadin 4, saboda an samo hadisi sahihi a kan haka. An fahimta jama'a? Akwai hadisi sahihi cewa idan alkama ce to sai a ba da rabin sa'i, wato mudunnabi guda 2. Wata al'ada da mutanenmu suke ita ce in aka auno sai kaga an share kan. Wannan al'adar za ta iya zama kuskure da gwargwadon yadda girman sa'in yake ko kuma girman mudun yake. Idan har asalin mudun nabi ne na gaskiya, to jama'a, mudun nabi na gaskiya an ciko shi ba a sharewa. Idan ko kun je kun kera wani mudu ne kuka sanya mai mudun nabi wanda yake an auna cewa abin da yake ci na mudun nabi din yana ci har da tulluwar, sannan shi in an shafe shi yayi daidai, to wannan babu laifi. Amma dai abin da nake ganin daidai shine in dai ka auno mudun nabi nan ka shafe, ka auno ka bayar, ka auno ka bayar, don kai ma in ka je auno shinkafa ya auno maka ya share saman, ba za ka karɓa ba. Saboda haka a kiyaye wannan. Waɗannan suna daga cikin bayanai na dangane da abin da ya shafi zakafin da kai jama'a. Matar aure mijinta ne zai fitar mata da zakafin da kai. Yaron gida mai gidan shi ne zai fitar mishi. Misali, a gidanka akwai mai gadi, A gidanka akwai mai maka girki, akwai mai muku shara, akwai mai renon 'ya'ya, duk kai ne za ka fitar musu da zakka fidda kai. Ina fata an gane. Amma in ya kasance baka da halin fitarwa da matarka, mana baka da hali, an waye gari ta iya yiwa ma ita take ci da gidan, to yanzu abu ya faɗi daga kanka dangane da ita, sai ta fitarwa da kanta idan ita tana da hali. To ko za ta fitar maka kai? A ba za ta fitar maka ban baka da hali. Ina fata an gane. Haka ba za ta fitarwa da 'ya'yanka ba, domin da kai da kaya mallakar wuya ne, kai kake jagoran gidan, sai zama kai ka waye gari baka da hali. To 'ya'yanka waɗanda za ka fitar musu tun da baka da hali ta sauka a kanka. Ita kuwa sai ta waye gari tana da hali ita ga kanta, to sai ta fitarwa da kanta. Ku kiyaye wannan da kyau. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Za ta iya fitarwa ta baka, wai za ta iya fitar da zakar da kai ta baka, tunda matarka hajiyar birni ce, tana da gwalagwalai, tana da kuɗi, tana da dukiya, za ta iya fitarwa ta baka. In ta baka kuma sai ka kawo mata a matsayin cefane ta muku kuma ta ci, bata ci sadakar ta ba, cefanen mijinta ta ci. Eh, na'am, na'am.
Aka ke yin aunawa su shafe ɗin nan.
Na'am.
Idan kai musu gyara, sai su ce su sun ji malamai wasu na cewa ai ita zakatul fitr awon ruwa ake mata, ruwa ko bai yin tsororo.
Na'am. Tawili ne kawai. Wai malamai sun ce wai in an ce musu su daina shafewa, wai sai su ce wai zakafin da kai wai awon ruwa ake mata. To bari mu ɗauki wannan filosofin nasu mu ba su ansa. Ruwa shi in ka auno shi yana yawa ne ka shafe? Shi da kanshi yake shafa kanshi ko? To shi kuma wake fa ko shinkafa? Shi da kanshi yayi tudu ko? To sai ka bar shi, kaga ba awon ruwa ba kenan. Don ruwan ba kai kake shafe shi ba, shi yake shafa kanshi. To zakkan ma bai kamata ka shafe ta ba, kaga kenan ba za ka yi kiyasin mata awon ruwa ba. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To don haka jama'a kun ji wannan, sai kuma bayani dangane da waɗanne irin dukiyoyi ake wa zakka ta farilla. Ana yi wa zakkar dabbobi. To aka ce dabbobi ana nufin shanu. Saniya ba a yi mata zakka sai ta kai 30. Raƙumi ane mai zakka, ba a yi mai zakka sai ya kai guda 5. Sai dai raƙumi idan ya kai guda 5 ba ɗaya ake ɗauka a bayan zakka ba. Ana ɗaukar rago ne ko tinkiya. In baka da shi sai ka je ka siyo rago ko tinkiya. Shekara ta yi kana da raƙumi guda 5, to shi kenan sai ka ainihin je ka siyo rago ko tinkiya ko bunsuru ko akuya sai ka yi zakka. An fahimta jama'a? Da haka duk shekara za ka ainihin wato dubi lokacin da kake cewa to yanzu ka fara yin zakka. To daga yaushe kake fara? Daga lokacin da suka haɗu guda 5. Ga suka haɗa su yau guda 5. To shikenan sai shekara ta kewayo sai suka zama misali suna nan a guda 5 ɗinsu, ko kuma sun kai guda 6 ko sun kai guda 7, to za ka yi zakka guda 5 ne. To sa'an nan in aka tafi saniya ita ma haka. To sai tumaki, tinkiya ko raguna sai sun kai guda 40, sannan za a fara ba da guda 1 a shekara. Haka nan awaki da bunsura su ma sai sun kai guda 40. To kenan ka ji irin dabbobin da ake wa zakka. Ba a zakkar doki jama'a, ba a zakkar jaki. Da Allah zai azurta ka da dawakai masu ɗimbin yawa ko jakuna masu ɗimbin yawa, ba a zakkar su. Ba a zakkar kare, ba a zakkan namun dawa waɗanda ka zo da su gida suka tarbiyyantu a gida. Misali gada, misali barewa, duk abin da yake tsuntsu ne ba a zakkar shi. Kaza, agwagwa, makwarwa da sauran duk wani dangi na ainihin abin da za a kira shi tsuntsu, kamar talotalo, kamar tsuntsu da kuɗi da makamantansu, duk ba a ainihin yi musu zakka. Sa'annan dangane da abinci, ana yi wa ainihin hatsi, ane wa 'ya'yan itatuwa. A cikin hatsi wanda ake wa, ane wa alkama zakka, sannan kuma ane wa ainihin aburu ko acca zakka. A cikin 'ya'yan itatuwa kuma ane wa inabi, sa'annan ane wa dabino. Waɗannan su ne abin da ya zo a cikin shari'a.
Sa'annan aka koma kuma albarkatun da ake ɗibowa a dawa, gwandar daji da duk wani abu da ake ɗibowa a daji ba a yi mishi zakka sai zuma. Zuma ane mata zakka idan ka ɗibo ta ta kai bokiti 10, to za ka ba da bokiti 1. Amma idan kai kai noman abakka, to wannan kuma ta sha bamban da wadda shari'a take magana. Shari'a tana magana zuma wadda ka je daji ka samu, Allah madaukakin sarki ya tara maka, ka je ka ci ka ɗibo, to wannan ita ake wa zakka. Waɗannan su ne abubuwan da shari'ar musulunci ta kawo zakkarsu. Dukiyar kasuwa haƙiƙa ba a yi mata zakka sai in ka tara daga ciki. Abin da ka tara ya kai shekara, ya kai nisabi, shine za a yi wa zakka. Amma ba za a ce shekara ta ka ƙirga kwalon omo nawa, ka ƙirga sukari nawa, wannan gaskiya bai tabbata a cikin sunna ba. Kamar yadda yake zakkar gero, wake, masara da sauran tumatiri duk ba su zo a cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Waɗannan abubuwa duk ana amfani da su a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma Annabi kaɗai ya farlantar da zakka ne a cikin waɗancan abubuwa. Su sauran waɗannan abubuwan da muka faɗi cewa nassoshi ba su zo a kansu ba, akwai nau'in nasu haƙoƙin, amma ba zakka ake kira ba. Wannan matsala ita ce malaman fiqh suke kira da hal fil mali haqqun siwa zakka. Banda zakka akwai wani haƙƙi? Eh, yanzu ka noma masara, zaka iya ɗiba zaka ba talakawa. Wannan haƙƙi ne lissa'ili wal mahrum, da wanda ya zo ya ce Alhaji a bani, da wanda ya kara, duk za a ɗiba a ba su. To ire-iren waɗannan haƙoƙi su ake fitarwa ga sauran waɗannan dukiyoyi waɗanda nassi bai zo a kansu ba. Amma haƙƙi na farlancin zakka, to wannan ainihin babu a cikin waɗannan abubuwa waɗanda nassi bai ambata ba. Jama'a, kun ji bayanai dangane da ainihin zakka. Kamar yadda ka ji, za mu zo mu ƙara ji. Daga cikin mutanen da ake baiwa zakka akwai wanda ba musulmi ba. Za a iya ɗiban zakka za a bashi don ya zama kyautatawa da kuma lallashin zuciyar shi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Idan abin da ya shafi hatsi ne, yadda ainihin ake ba da zakkar, da ausuki ake bayarwa, ausuki 5, to sai a kasafta shi, sai a ba da 1 bisa 10 nashi idan noman rani ne, idan noman damuna ne. Idan kuwa noman rani ne wanda yake ka rinka ɗiban ruwa a bokitai ko tulu kana bi kana yayyafawa, shine zaka ba da rabin 1 bisa 10. Na'am, me ake nufi da ausuki 5? Ausuki 5 shine daidai da buhu 6 namu irin wannan na Najeriya, buhu wannan da ke cin tiya 40. To in ka noma abin da ya kai buhu 6 na alkama, to wannan zaka ainihin yi zakkar shi, shine sai ka fitar da tiya 24, ita ce abin da za ta zama lissafin 1 bisa 10. Idan kuwa noma ne kai irin na yayyafa ruwa da hannu, to sai ka ba da tiya 12. Idan kuwa ya kai buhu 10, to sai ka cire ɗaya ka bayar. Idan noma ne na yayyafawa, sai ka ba da rabin buhu. Noman yayyafawa da hannu shine ake ba da rabin buhu. Amma noman rani wanda zaka je ka rinka ɗibo ruwa a cikin jigo, a cikin wannan guga kana tuntsuro shi, yana bin kwami-kwami, shuka na sha, wannan hukuncin su ɗaya da na damuna. Haka nan noma wanda zaka samu inji, ka sa ainihin inji ya rinka matso ruwa daga kogi yana zubawa, wannan hukuncin su ɗaya da na damuna. Amma noman da ake cewa baka ba da rabin 1 bisa 10 shine noman da ka rinka ɗiba kana bi kana yayyafawa, saboda akwai tsananin wahala a cikin wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Na taƙaita mana bayanai ne akan wannan kawai saboda malam yayi ishara din. Insha Allah a cikin karatukan mu na Sahihu Muslim, insha Allah ta'ala, za a zo a tattake wuri dangane da waɗannan mas'aloli da kuma karatuttukan littafin Sunan Nasa'i da kuma tafsirin Alqur'ani mai girma, insha Allah. Na'am, malam.
Malam, game da abin da ya shafi zakka na dukiya.
Na'am.
Sai zama mutum sana'ar shi siyan gidaje da filaye, ba aiki a cikin kuɗi ba.
Na'am.
Amma ko da yaushe za a iya zuwa a sayi gidan nan ko filayen nan.
Na'am.
To ya zakkan wannan dukiya?
Sai in yayi kuɗin da ya tara su suka kai shekara. Ma'ana mutum ne ɗan kasuwa wanda yake siyan gidaje, yake siyan motoci, sai in yanayi yayi a zo a siya. To idan ya tara wata dukiya ko wata riba wadda yake bayan shekara an ga cewa dukiyar ta kai nisabi, sai yayi zakka. Amma ya sai gida na naira miliyan 3, ya je ya siyar da shi naira miliyan 1, ba za a ce ya fitar da zakka ba.
Sai dai ya tuna waccan magana, akwai haƙoƙin talakawa a ciki. Amma ita zakka tana da ƙa'ida ta kuɗi, sai ka ajiye kuɗi, misali yau 23 ga watan Ramadan, to in ka ajiye su, sharaɗi na ɗaya kenan. Sharaɗi na biyu ya zama tun farkon rana ajiya sun kai nisabi. To nisabin yana ɗagawa da gwargwadon yadda darajar kuɗaɗe suke faɗuwa da hauhawa. Misali, a ce naira 100,000 ne nisabi, sai ka kawo naira 100,000 ka aje yau 23 ga Ramadan, hijira 1433. To sai rana irin ta yau ta kewayo baɗi, 23 ga Ramadan 1433, sannan sai ka da huɗu, afwan, sannan sai ka ɗauko wannan 100,000 wadda tun ran da ka ajiye ta, to baka je ka taɓa ta ba. Amma in ana nan sai wata buƙata ta kama, sai ka ciro 20,000, sai ka je kai wata sayayya, bayan kwana 3 sai ka mayar. To ran da ka mayar, rannan ce kuma lissafi zai sake farawa, wancan lissafi ya rushe. Domin abin da musulunci ke dubawa, matuƙar kana da sauran buƙata a wannan kuɗin, to kai ma fakiri ne ko miskini, har yanzu baka kai zakka ba. Don haka sai ka ajiye ajiyar da yake baka da buƙatar su. Wannan karatun ane a cikin talakawa sai suna ganin abin akwai wahala. Wallahi wallahi wani mai kuɗin ya ajiye miliyan 500, yanzu ta fi shekara 10 bai waiwaye ta ba. Wato talaka bawan Allah, mu da yake iyayenmu talakawa ne, mu ma talakawa ne, masha Allah, muna fahimtar philosophy din. Allah ya haɗa mu abota da masu kuɗi, muna gani jama'a. A ɗaliban makarantar nan kusan shekara 15 da ta wuce jama'a, akwai wanda sai bayan ya rasu banki suka zo suka ce ya aje kuɗi naira miliyan 5 fa. Yau fa fiye da shekara 15 ya aje kuɗi naira miliyan 5, kuma yau shekara 3 har yau bai waiwaye su ba. Dan makarantar nan ne abokinmu, ya rasu, Allah ya gafarta mishi. To kaga ustazai ma muke nan masu ɗagaggen wando, me kake tunani waɗancan manyan kuraye? Yanzu fa su ba ma sa ƙirga ka cikin masu kuɗi inda naira ake lissafin kuɗinka. Miliyan nawa yake da shi? Sai a ce yana da miliyan 100. Nawa na me? Sai a ce na naira. Sai a ce ka dalla ka rabu da shi, ba ƙauye. Yanzu ma da naira kake lissafa kuɗin ka, kai ba ƙauye ne. Ana so ne ka zama miloniya ko biloniya a cikin dala ta America, to sannan sai a kira ka fati, yanzu za ka shiga cikin ƙungiyarsu. Amma ba haka ba, kai ba ƙauye ne, ka je ka zauna cikin talakawa. Saboda haka in an ce sai an ajiye ta shekara dindi, sai talaka ya ga to ai shi tun da yake bai taɓa ajiye 5,000 ta yi kwana 7 ba ma, shi kenan kai za a baka zakka. Amma masu kuɗi su sun san inda suke ajiyar kuɗi, kuma sun san yadda suke ajiyar su. Na'am. Na'am. Na'am.
Kuɗin da ya kai wannan nisabi Yawwa, ba na aje shi fix a gefe ba.
na zakka, eh. Na'am.
To sai ya kai shekarar nan.
Na'am.
Amma ina zuba wasu, amma ba na taɓawa ya kai inda zai gaza a nisabi.
Eh, za ka yi zakka. Kun fahimta? Misali, a cikin account ɗin shi yana da kuɗi waɗanda sun kai 100,000, yakan ƙara su kai 150, 160, 300, yanayi yana kashewa, amma dai bai taɓa kai su ƙasa da 100,000 ba har suka shekara. To in har 100,000 shine nisabi, zai zakka. Dama abin da ake nufi, duk sama da ƙasa ɗin kar ta kai ta taɓa mafi ƙarancin nisabi ɗin. Sannan ku duba rahama Allah jama'a, mutumin da ya mallaki shanu 30, a ce sai shekara ta yi sannan zai ɗauki saniya wadda ta shekara ɗaya ta fara shiga ta biyu zai mata zakka. Mutumin da yake da awaki 40, a ce a shekara zai ba da guda ɗaya. Sannan mutumin da yake da, misali, a ce naira 40,000 ita ce nisabi ko? To sai shekara ya fa za ka ɗauko naira 1,000 ka bayar. Zakka ana ba da 1 bisa 40 ne, naira 1,000 kenan. Don haka idan naira 100,000 can ita ce zakka, to buga ta gida 40 ka ga nawa za ta bayar. Naira 100,000 divide by 40, nawa za ta bayar? Eh, 2,500. Kaga wanda yake da naira 100,000 ya aje ta, ana neman ya ba da 2,500, shine zakkar shi. Idan baka yi wannan zakkar ba, shine tun daga kabari Allah zai mai da waɗannan kuɗi sai su zama farantai na gidan wuta, sai a rinka ɗana maka a goshi da gefen jiki da gadon baya. In ka zille nan sai a ɗana maka, ka zille nan sai a ɗana maka, farantai za a mai da su na gidan wuta. So da haka ku fito da dukiya ku yi zakka jama'a, a kyautata wa talakawa. Yanzu mutanenmu suna nan sun tafi aikin hajji, ai sun tafi umara. Ku duba abin mamaki, mafi yawancin waɗanda suka tafi umara masu wadata ne, amma kuma za ku yi mamaki na ce talakawa Makka ne suke ciyar da su. Shine akan samu malamai ne ko ustazai waɗanda sai ya je ya buga receipt, ya ce zai yi aikin alheri, ka rinka kawo naira 20 duk wata. Wannan kuɗi sai a rinka tara su ana kasuwanci. Idan Ramadan ya zo, sai a je a siyo dabino, a siyo shinkafa, a siyo abubuwa, sai a rinka dafawa. Sai a ɗauki yara 'yan Makka aiki, sai ga kowane yaro daidai da ƙungiyar an yi mishi 'yan riga falmaran haka. Sai a ce mishi, kaga wannan filas guda na shinkafa, da wannan filas 10 na shayi, da wannan buhu na dabino, idan yau ka iya rabar wa mutane suka cinye, to za a baka kuɗin yau riyal 10. Idan ko baka iya rabarwa ba, to ba za a baka ba, rabi za a baka. Na haka sai ga yaro ɗan ƙarami ya fito masallacin Annabi yana kiran ka, don Allah zo ka ci abinci. Kana yanga, ya ce don Allah ka taimake shi ka zo ka ci, saboda in ka ci za a biya shi, in baka ci ba ba za a biya shi ba. Taimakon shi yake so ka yi, ka ci. Shi yasa da mutum ya je hajji ya dawo sai ka ga ya murmure, da ya dawo gida kuma to shikenan. Wa in minkum illa wariduha. Allah ya kiyaye. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kaman wanda yake ma'aikacin gwamnati ne.
Na'am.
Amma ko sanar abu bai, wato baya wadatar da shi har ya yi rara.
Na'am.
Sai ya kasance kawai zai ci da shi da iyalansa ya ɗan yi bukatu. To shi ya shiga cikin fukara'un da zai ci zakka?
Sosai kuwa, ai mun fara magana tun ran nan cewa mafi yawancin ma'aikatan gwamnati a Najeriya fuƙara'u ne. Kashi 95% na ma'aikatan fuƙara'u ne. Saboda za ka ga wani lokacin ko 60,000 ake baka, to sai ka dubi yawan iyalanka. A ƙasashe na adalci kamar ƙasashen Saudi Arabia jama'a, idan aka ɗauke ka a matsayin takardarka da muƙaminka da aikinka, aka sa maka albashi, sai aka ga gudanuwa aikinka kwana biyu sai a kira ka, ya ce matanka nawa? Sai ka ce kaza. ‘Ya'yanka nawa? Ya ce kaza. Bayan su akwai wasu da kake ɗauke da nauyinsu? Ba za ka iya ba, saboda Saudi Arabia kowa yana da takarda. Za ka kawo takardun matanka, za ka kawo takardun ‘ya'yanka, kuma a ga sunanka ya yi alaƙa. Sannan to shikenan, akwai ‘ya'yan ƙaninka da ya rasu kana riƙe da su, akwai wata innarka, akwai duk za ka tattaro sai ka bawa gwamnati. To kaga da an ɗauke ka an baka, ana baka 60,000 a wata, sai a ce to shikenan duk wata gwamnati za ta rinka baka wani allowance na 100,000 saboda waɗannan nauyin. Sannan kuma duk wata ka je ka cike fam, za ka rinka karɓan buhun shinkafa guda biyar a waccan ma'aikatar, man gyaɗa kaza, kuma za ka rinka zuwa shaguna kaza kana karɓan kaza. Shi yasa kun ga gaskiya kamar bayanin da ne ɗazu, waɗannan fitintunin da suke a Najeriya ko a Saudiya fa suka fara faruwa, amma sun kasa ƙarfi. Wannan fitina na a ce za a fito a faɗa da gwamnati ko matasa, a Saudiya ta fi ƙarfi, amma an kasa, talakawa sun ƙi goyon bayan abin. Ko ka fahimci sirrin? Ma'ana yanzu talauci yana ɗaya daga cikin abin da ya taimaka aka samu insecurity a Najeriya. To a Saudi Arabia akwai masu irin wannan tunanin, a fito a fasa bam a nan, a fito a kashe nan, a fito a yi nan, akwai, amma ba su samu karɓuwa ba. Saboda me? Saboda gwamnatin ƙasar tana kyautata mutane daidai da gwargwadon buƙatarsu. An fahimta jama'a? Idan aka waye gari baka da aikin da za ka yi, ka rasa me ke damunka a rayuwa, sai ka tafi akwai ma'aikata da za a rubuta sunanka, ka rinka zuwa duk wata kana karɓan kuɗi da abinci, shikenan. To sai ka ga asali kana fama da baƙin talauci ne na ba za ka hau mota iri kaza da iri kaza da iri kaza ba. Amma fa duk yadda ka kai akwai irin motar da za ka iya hawa. Da haka za ka ga irin wannan Camry ɗin nan, 2004, 2008 ɗin nan, to za ga su ne motocin talakawa da ustazai. Ina fata an gane. Shine irin wannan Camry da yanzu ake siyawa miliyan 1.5, to shine za ga talaka, to shine yake hawa irinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kenan. Na fata an gane. To saboda haka asali sai ka ga haushin da ake ji ma gwamnati babu. To in wasu abubuwa suka taso, sai ka ga mutanen ƙasar sai su ce ba ruwansu. 'Yan boko suna can, 'yan ƙasar Saudi Arabia suna Ingila da America, suna ta turo saƙonni ta email da intanet, suna ziga mutanen ƙasar, ku tashi a yi hargitsi, ku tashi, ku tashi. Amma mutanen ƙasar sun ce a me aka yi musu da za su yi hargitsi? Ko kun fahimta jama'a? Kaga wannan hayaniyar da ke faruwa a ƙasashen Syria da sauransu, daga ina ta fara? Daga Tunisia. Tsanani ne wa mutanen yawa a Tunisia, ta taho Libya, ta taho Misra, ga ta nan yanzu za ta ci Basharul Asad a ƙasar Syria. Amma a ƙasar Saudi Arabia ko, wallahi tallahi jama'a, zan gaya muku, shekara 16 da ta wuce a masallacin Annabi za ga sun zo sun tara mu, suna son su buga kanmu cewa a tashi a yi zanga-zanga, ku zo a yi zanga-zanga, ai ku ma musulmi ne, ku zo a yi kaza kaza kaza. Sai kowa ya watse, ha ce a mu me aka yi mana? Me kake tunani a Najeriya? Shi yasa kun ga wannan irin saurar wannan revolution din da ke faruwa a ƙasar Larabawa, in ya shigo Afirka ko, to Allah ya kiyaye. Allah ya sa kun fahimci abin da nake nufi. A ƙasashen Larabawa waɗanda suke cikin kunci suna goyon bayan abin. Me kake tunani in ya shigo ƙasar Afirka? Abin ba zai yi kyau ba. Saboda haka tun wuri muke cewa shugabannin su ji tsoron Allah, su kyautata wa talakawa. Talakan Najeriya asali bai san bore ba. Talakan Najeriya asali abin da yake so a yi mishi adalci. Sa'an nan al'ummar musulmi da aka ƙi jininsu saboda musulunci, don me a daina ƙin jinin musulmi saboda musulunci? Waɗannan su ne asalin fitintunin ƙasar. Saboda kai musulmi ne an ƙi jininka. Yanzu maganganun da Pastor Ariyo wane ne wane ne ya Ayo Ariyo ya yi, me kake tunani idan da malami ne ko limamin musulunci ya yi? To an ƙi jinin musulmi. To shi kenan yanzu sai wasu tashi su ce za su kare wa musulmi haƙƙinsu, sai musulmi su ce maraba da ku. To a daina ƙin jinin musulmi, don musulunci ba laifi ba ne. Kafin duk wata dimokuraɗiyya, kafin duk wata siyasa, kafin duk wani kafirci, kafin duk wani abu da ake a ƙasar nan, musulunci aka samu. Musulunci shine addinin farko a cikin ƙasar nan. Kuma musuluncin nan jama'a ba a arewacin Najeriya kaɗai ba, musulunci ana yin shi har kudancin Najeriya jama'a. Tun zamanin Ɗan Hudu ana yin musulunci har zuwa ƙasashen Yarabawa. Ashe kenan addinin musulunci tuntun ya rayu a ƙasar a cikin zaman lafiya. Don menene yanzu a ce musulmi su ne 'yan tada zaune tsaye? To sannan a kyautata wa talakawa. Sa'annan ma'aikata, ma'aikacin gwamnati wanda laifi yayi? Aikin gwamnati laifi ne? Yana aikin gwamnati ana kawo ɗan albashi ɗan kaɗan ana tsira mishi a hannu. Sannan sai kuma a ce an haɗa wasu watanni yanzu ba a bashi ba, ko kuma a ce an kawo ɗaya bisa kaza an bashi, ko an kawo rabi an bashi. Wannan adalci ne tsakani da Allah? Ba adalci ba ne. Ku kyautata musu, ku mutunta musu. Idan kowa ya tawaye ya ce ba zai gwamnatin aiki ba, kenan gwamnatin za ta ruguje. To daidai lokacin da wane ya tafi kasuwanci, wane ya taho zai yi aiki. Tsakani da Allah jama'a, har yanzu ana gwagwarmaya da gwamnatoci da dama akan minimum wage. Nawa ne minimum wage ɗin nan? Wai 18,000. 18,000 ake gwagwarmaya wasu gwamnatoci su yadda babu ma'aikacin da za a gaza daga 18,000. Kaddara an ba shi 18,000 ɗin, me za ta yi mishi? Ana fa gwagwarmaya ne kenan. Yanzu akwai waɗanda gwamnatin ƙasar tana biyan su naira 5,000. Sa'annan kai ka dubi yadda wasu jami'an wasu ma'aikatu su kuma suke irin nasu nau'in zalunci. Sai a ɗauke ka aiki, ka gama NCE, kana karantarwa, sai a ce to shikenan, amma za a rinka baka naira 11,000 ne. 11,000 nan da aka faɗi, idan watan ya sai a rinka baka 6,000. Sai a ce saboda an ba EO kaza, an ba sakatarewa ne, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Me ya hana idan ruwan damuna ya yaye kwano ba za ku je ku kwashe ba? Saboda haka sai a ce malaman makarantar sun kwashe kwanon makaranta sun sayar, wani ya kwashe katako ya sayar.
Saboda haka ku kyautata wa jama'a. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Na'am, wa alaikum.
Ba ce tun sati mai zuwa, mace ce ba ta iya yin azumi. Rashin lafiya da shayarwa haka. Kuma ba ta da halin ciyarwa. Ita neman fatawa ya lafiya.
Shikenan, ya faɗi a kanta har zuwa lokacin da za ta samu sarari. In kuma ba ta samu sarari ba, shikenan ya sauka a kanta. Ma'ana mace ce ba ta da lafiya ko saboda halin shayarwa, ma'ana halin shayarwa ga kuma rashin lafiya, kaga kowane ɗaya daga ciki yana sauke mata azumi, sai dai na farko yana sauke mata azumi yana wajabta ciyarwa, na biyu yana sauke mata azumi yana ainihin wajabta mata ramuwa. To sai suka haɗu gaba ɗaya, tana da hali sai ta ainihin ciyar, ba ta da hali to shikenan al'amari ya sauka a kanta sai lokacin da ta samu hali. In ta rayu ba ta samu hali ba, ya faɗi a kanta. Wa alaikum salam wa rahmatullah. To malamai irin su Jazair mai littafin Minhajul Muslim, da yake asali mutumin Algeria ne, dan Afirka ne, sun san nau'ukan yadda abincinmu yake. Su zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama abincinsu shine dabino da inabi. Balarabe sai zauna ya ci dabino sai ya sha ruwa, Balarabe sai zauna ya ci inabi sai ya sha ruwa. To mu kuma yanzu masara ce abincinmu, shinkafa ce, dawa ce. Lokacin da zaka ɗibi shinkafa ko dawa ɗanya ka baiwa mutum, sai zama ka bashi wani jidali. Don haka da aka ce ciyarwa, to shi kenan in aka dafa tuwo da miya aka bashi sai ci, shinkafa da miya sai a bashi, shi kenan. Kai kanka zai fi sauƙi gare ka, shi zai fi sauƙi gare shi. Ma'ana sanwa za ka ƙara kawai ko ka sa a ƙara a gidanka. In kuma kana da sarari sai ka sa a yi tukunya ta musamman, in ma ka tara su gaba ɗaya ka ciyar da su, in ma kullum aka yi abinci a gidanka sai a cire sai a ba su. Ad-durusul mustafada min tashri'iz zaka. Malam ya ce darussan da ake fa'idantuwa da su daga ainihin wato shar'anta zakka. Awwalan ma zakarnahu fi tashri'is sawmi nalhazuhu huna wa huwa at-tadarruj fi at-tashri'. Malam ya ce da farko ka sani da cewa abubuwan da muka ambata na hikima wajen shar'anta azumi, to muna lura akwai irin shi a nan. Game da shar'anta azumi, kun san an yi abin ne sannu sannu a hankali. Aka ce a fara yin azumi kaza, sannan a yi kaza, sannan a yi na Ramadan ɗin amma ba dole ba, sa'an nan kuma daga nan aka zo aka ce ya zama dole. To zakka ma mun ga cewa a hankali Allah ya. Fa zakatu lam tufrad marratan wahida bi wad'iha al-hali. Zakka ba a farlanta ta a ainihin karo ɗaya a yadda take a yanzu ba. Bal ja al-hassu alaiha fil ahd al-makki. A zamanin zaman Annabi a Makka ayoyi sun sauka ne sun kwadaitar game da yin zakka. Thumma fil ahd al-madani, sannan a zamanin zaman Annabi a Madina, furidat, sai aka farlanta ta. Wa asbahat lazimatan yajibu ala man iktamalat fihi shurut. Sai zakka ta waye gari ta zama wajiba kuma lazima ga duk wanda sharuɗa suka ainihin cika akan shi, an yadfa'aha, ya ɗauka ya bayar da ita da kanshi, bi tibi nafsin, cikin daɗin rai, ila mustahiqiha, zuwa ga wanda ya cancanta ya ci ta. Saboda haka ba a so ka kai dangane da zakka sai an danne ka an karɓa ko sai an yaƙe ka. So ake in ka fitar da ita sai ka je ainihin sai ka ba wanda ya dace. In ba haka ba, hukuma sai ta kafa sa'i, sa'i shi kuma sai ya zo sai ya fitar da zakka a cikin dukiyarka, sai ya ainihin ɗauki haƙƙin Allah a ciki ya bar maka naka. Saniyan, na biyu, inna lizzakati ahdafan insaniya jalila. Ita zakka tana da manufofi na kyautatawa ɗan adam waɗanda suke a sarari. Wa masalan akhlaqiyyan rafi'a, sannan kuma tana da misali wato koyar da kyawawan ɗabi'u maɗaukaka. Qasada al-islamu ila tahqiqiha, musulunci ya nufi tabbatar da waɗannan ainihin kyawawan halaye ne hina ma shara'a zakka, a lokacin da ya shar'anta zakka. Don haka na daga cikin manufofin musulunci dangane da shar'anta zakka, kai mai dukiya a tsarkake dukiyarka, sannan shi kuma wancan da za a ɗauka a ba, to ana so a faranta mishi rai, a daɗaɗa mishi, sakamakon haka sai ƙauna ta faru a tsakaninku. Yaqulu ta'ala, Allah cewa ya khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Ka karɓi sadaka daga cikin dukiyarsu, ka tsarkake su, sannan ka gyara musu ita dukiyar, sannan kuma ka yi musu addu'a. Don haka zakka tsarki ce gare ka, Zakka gyara ce ga dukiyarka, sannan kuma ana neman limamin musulmi maka addu'a, ya ce Allah ya albarkace ka, Allah ya karɓa maka, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanka, Allah ya maka rahama bayan ya karɓi zakkarka. Inna salataka sakanun lahu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa annabi, wanda shi aka saukarwa da ayar tun farko, lallai addu'o'inka natsuwa ce gare su, albarka ce gare su. Duk wanda manzon Allah ya yi wa addu'a sallallahu alaihi wa sallama zai samu natsuwa, zai samu albarka. Fazzakatu taharatun li nafsi sahibiha min al-bukhl. Ita dai zakka tsarkakewa ce ga zuciya ko ga ran wanda ya bayar da ita daga rowa, wa shuh, da ganin kyashi, wa tama, da kuma ainihin wato kwaɗayi. Mutumin da ke kwaɗayin dukiya, yake da ganin kyashi, yake da rowa, to wannan mugayen halaye ne. To in yana ba da zakka, zakka sai ta tsarkake mai waɗannan halaye, sai ya daina yin su. Salisan, fa'ida ta uku, az-zakatu i'anatun lid-du'afa. Ita zakka taimakawa ce ga masu rauni, wa kifayatin li ashabil hajat, sannan kuma tana ɗauke wahalhalu ga masu buƙatu. Wa hiya ta'birun amali an ukhuwatil islam. Ita zakka ɗin nan to tana fassara wani aiki ne na ƴan uwantakan musulunci. Yanzu ba wai ka ce ma wani ni ɗan uwanka ba ne a baki, a aikace ne sai ga ka ɗauko ka bashi, kaga ƴan uwantaka ta tabbata. Wa tatbiqun waqi'i li akhlaqil muslim, sannan kuma ɗabbaƙawa ce a aikace na ainihin hali na musulmi. Halin musulmi dama kyauta, alheri, to gashi kayi. Min janibin muzakki, ta ɓangaren shi wanda ya ba da zakka ɗin, sai ya zama ya tabbatar da irin yadda musulunci ke siffanta musulmi masu alheri ne, to gashi ya ɗiba ya bayar. Wa hiya aidan taj'alu al-faqira ya'ishu fil mujtama' al-muslim khaliyatan nafsuhu min ayyi hiqdin aw hasadin. Har wa yau kuma ita zakka tana sanya talaka ya rayu a cikin anguwa ko zamantakewa ta musulmi, zuciyar shi tana wanke tsaf daga ainihin ƙiyayya da kuma hassada, saboda ya ga an ɗiba an bashi. An gane? Wa zalika da anna haqqahu mahfuzun fi malil ghani, saboda ya san cewa haƙƙin shi yana nan tsararre a cikin dukiyar wannan mawadaci. Don haka ba zai taɓa fatan a ce alhajin nan ya yi asara a wannan shekara, asarar da har za ta hana shi fitar da zakka ba. Kun gani? Duk inda ya ji wani zai sai kaya kaza da alhajin nan ke sayarwa, sai ka ji ya ce mai gidanmu yana sayarwa, saboda ya san in aka kai, aka kai, aka kai, zai samu alheri daga cikin zakkar. Don haka ita zakka kaga tana gyara zuciyar talaka daga ƙiyayya da hassada. Fatajiduhu yuhibbuhu, sai ka samu talaka yana son mai wadata, wa yad'u lahu, ya nemi shi addu'a bil baraka, a ce Alhaji Allah ya sa albarka a dukiyarka, wa kasaratul mali, Allah ya yawaita dukiyarka, Allah ya tsare zurriyarka. Talakawa su ta zuguguta maka addu'a. To ka gani yadda take alheri. Rabi'an, na huɗu, az-zakatu tukaffiru al-khataya. Zakka tana kankare zunubai, wa tadfa'ul balaya, tana tunkuɗa bala'o'i. Yaqulu Allahu azza jalla sha'anuhu, Allah wanda yake ambaton shi ya ɗaukaka cewa ye rahmati wasi'at kulla shay'in, rahmata ta ishi komai, fasa'aktubuha lil ladina yattaquna, dan haka zan rubuta ita wannan rahmata wa in tabbatar da ita ga duk waɗanda ke tsoron Allah. Wa yu'tuna zakata, sannan kuma wa yu'tuna zakata, waɗanda suke ba da zakka. Kaga nan Allah madaukakin sarki yana cewa zai ji tausayin masu zakka, zai rubuta musu rahama ta kai gare su. Wa fi ada'iz zaka shukrun lillahi subhanahu wa ta'ala ala ma asbagha ala al-muslim min ni'amihi zahiratan wa batina. Dangane da ba da zakka akwai godiya ga Allah mai tsarki da ɗaukaka, ga Allah Maɗaukakin sarki da shi wannan wanda ya ba da zakkar yake yi. Yana godiya ga Allah akan me? Ala ma asbagha ala al-muslim min ni'amin zahira, a bisa ni'imar Allah da Allah ya cika wa musulmi, ni'ima ta sarari da ta ɓoye. An fahimta? Domin za ga mai dukiya, ga dukiyar kana gani a matsayin ni'ima ko? To akwai kwanciyar hankali da natsuwa, baya kwana da fargaba da tashin hankali irin wanda kai talaka kake fama da shi. Kaga dan haka ga ni'ima a sarari, ga ni'ima a ɓoye. Talaka galibi kwana yake me da aujal, tunanin to gobe kuma me gari zai waya, jibi kuma yaya al'amari zai yi. Sai malam yake cewa wa hadhihi mimma yumayyizuhu anil kafir.
Wannan yana daga cikin abin da ke bambance musulmi daga kafiri. Kafiri baya zakka duk dukiyar shi, na haka baya samun irin wannan ainihin hasken zuciya. Fal kafir yatamatta bin ni'am, kafiri yana ta more ni'imar Allah ne. Wala ya'rifu lahu rabban raziqan yashkuruhu, bai san yana da wani ubangiji wanda yake azurta shi ba. Wal muslim yashkuru Allah, shi ko musulmi yana godiya ga Allah. Wa huwa yatazakkaru qawlahu ta'ala, yana godewa Allah kuma yana tunanin magana Allah da in Allah ya ce la in shakartum la azidannakum, idan kuka gode to zan ƙara muku. Saboda haka zakka a cikin ta bayan kankare zunubai akwai kuma tarbiyya da za ta saka kai ta godiya ga Allah. Khamisan, darasi na biyar wanda shine na ƙarshe daga cikin jeren giyar darussan da wannan babu yake ɗauke da su, mimma yadullu ala ahammiyati da'awa ila Allah. To kun gani tarihin annabi ake a cikin wannan littafin, amma ba zai kai tarihin annabi sai ka kawo rukunan musulunci duka, saboda annabi shi ya zo da kalmar shahada, shi ya zo da sallah, shi ya zo da azumi, shi ya zo da zakka, shi ya zo da hajji. Ba zai yi kai tarihin annabi ba sai kawo bayani akan jihadi, ba zai yi kai tarihin annabi ba sai kawo bayani dangane da aure, sai kawo bayani dangane da kasuwanci. To da ike asali annabi sallallahu alaihi wa sallama mai kira ne zuwa ga hanyar Allah, sai ake nuna maka cewa to duk wani abu daga cikin rukunai na musulunci za a iya amfani da shi a matsayin da'awa, kira. Sai malam yake cewa mimma yadullu ala ahammiyati da'wati ila Allah, na daga cikin abin da ke nuna muhimmancin kira zuwa ga Allah, anna Allah jalla sha'anuhu qad ja'ala fi zakati nasiban liman yurja ta'lifu qalbihi ala al-islam. Allah madaukakin sarki ya sanya daga cikin zakka akwai wani ɓangare wanda za a ɗauka a baiwa waɗanda ake tsammanin lallashin zukatansu akan musulunci, sawa'un bidukhuli fihi, ko dai a ba su don wannan ya ƙarfafe su su shiga, aw quwwati imanihi, ko kuma don wannan ya ƙara mishi ƙarfin imani. Wato ko a baiwa kafiri wanda ke wajen musulunci don wannan ya kwadaitar da shi ya shigo, ko kuma kafirin da bai daɗe a musulunci ba don wannan ya ƙara mishi ƙarfin imani. Yaqulu Shaykh Sa'di rahimahullahu ta'ala, Malam Abdurrahman Nasir Sa'di malamin Usaimin ne, ga maganar da ya faɗi, yana da tafsiri mai suna Tafsirul Karimin Rahman, Taisir, ina ga fata an gane, Taisirul Karimin Rahman. Ga abin da yake cewa, malam ya ce arrabi al-mu'allafatu qulubihim, waɗanda aka ce a lallashi zukatansu. Wal mu'allafu qalbuhu huwa sayyidul muta' fi qaumihi mimman yurja islamuhu. A wanda ake nufi da wanda ake lallashin zuciyar shi shine shugaban wata al'umma ko wata kabila wadda al'ummar shi su ne mai biyayya, wanda ake sa ran musulunta shi, aw yukhsha sharruhu, ko kuma ake ganin akwai barazana game da sharrin shi, aw yurja ko bi atiyatihi quwwatu imanihi aw islamu nadhirihi, ko kuma ake fatan in aka ɗiba aka bashi imanin shi zai ƙara ƙarfi, ko kuma za a samu irin shi ya musulunta. An fahimta jama'a? Misali jama'a, a nan ƙasar Bauchi, a can wajejen Sayawa Sayawa ɗin nan, waɗanda akwai waɗanda ba musulmi ba da yawa, akwai lokacin da wasu malamai daga nan cikin garin Bauchi suke fita suna yi musu wa'azi. Duk inda aka je aka samu wani dagaci ko hakimi ko wani ainihin mai anguwa, aka kyautata mishi aka mutunta shi, bayan kwana 2 sai ya aiko cewa yana so ya musulunta. Amma sai ya yi wani sharaɗi mai daɗi, sai ya ce amma fa yana so in ya musulunta za a gina mai masallaci a ƙofar fada shi. Kaji abu mai daɗi. To yanzu kaga irin waɗannan za a iya ɗiban dukiyar zakka a yi musu wannan hidima, a kyautata musu, sannan masu kuɗi kuma su zo su gina. A lokacin wallahi yau kamar shekara 5 ne suka ziyarce mu suke gaya mana haka. A lokacin muka ce nawa ne yake gina masallacin, suka ce naira 200,000 ne. Kaga miliyan 1 za ta gina masallatai 5 kenan, tunda masallatan na ƙasa ne, ba na abin nan na alhazan birni ba ne, na siminti, na ƙasa ne. To yanzu kai wani ya ware miliyan 50 ya ce aje a yi musu. Saboda haka ku fito da kuɗi ku yi wa addini aiki. Mutanenmu suna ji a arewa. Yanzu ga Ramadan ya zo ko? Wani goman nan ta ƙarshe ko ya kwashe duk zuriyar shi da surukan shi ya tafi da su Makka, da matan shi da 'ya'yan shi, da 'ya'yan shi da ke gidan miji da mazajensu, da 'ya'yan da suka haifa, jikokin shi gaba ɗaya sai tattara ya tafi.
Kuma sai je ya kama musu ɗaki a Zamzami. Zamzami ɗin nan, nan wani babban hotel ne gashi nan da aka gama gina a jikin Ka'aba. Ɗaki ɗaya, ɗaki ɗaya a cikin kwana 10 nan ta ƙarshe naira miliyan 5 ne na Najeriya. Ɗaki ɗaya a kwana 10 ta ƙarshen Ramadan naira miliyan 5 ne na Najeriya. Wannan ma binciken da ne shekara 2 da ta wuce kenan. Ɗaki ɗaya za a baka ciki da falo, a ciki akwai gadaje guda biyu, to naira miliyan 5 a kwana 10. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To malam yake cewa fayu'ta ko au jibayatiha, ko kuma ainihin tattaro zuciyar shi mimman la yu'tiha. Haka ne yana magana, ya ce au islamu nadhirihi, ko kuma musulunta irin shi, wato in aka bashi shi sai kuma wani shi sai gani sai musulunta. Au jibayatuha mimman la yu'tiha, ko kuma tattaro zuciyar wanda shi baya bayar da ita din. Ma'ana wancan baya ba da zakka, sai ya ga wani ya ɗauka ya ba wani, sai shi wancan zuciyar shi ta tattaru akan ainihin wato shi ma bari ya rinka bayarwa. Fa yu'ti ma yahsulu bihi, ko fa yu'ta ma yahsulu bihi at-ta'lif wal maslaha, sai ainihin wato a ɗauka, sai a ɗauka a bashi abin da zai kwantar mishi da zuciya da kuma abin da zai zama maslaha gare shi. Wannan magana tana nuna kenan in kuka tashi ba da zakar za ku dubi daidai da gwargwadon yadda yake. Ba musulmi ba ne, yana da mata, yana da 'ya'ya, yana da kaza, baka kawo naira 1,000 ka bashi, sai kuka kawo naira 50,000 kuka bashi, sai kuka kawo buhu 10 sai kuka bashi. Kaga za a dubi menene abin da zai kwantar mai da hankali, menene zai zama maslaha gare shi. Ko da mace ce wadda ba musulma ba, duk za a iya bata, matuƙar ana ganin suna daga cikin almu'allafatu qulubihim. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Jama'a, wannan ita ce shari'a ta ainihin wato huɗu daga cikin jeren shari'o'i da suka sauka isar Annabi sallallahu alaihi wa sallama Madina. Allah madaukakin sarki ya taimaka. A nan ne ya kamata mu ma mu saurara insha Allah ta'ala, sai an zo karatu na gaba a bayan sallah insha Allah za mu tashi khamisan, tashri'ul jihad, shar'anta jihadi bayan ainihin da Annabi ya zauna hankali ya kwanta. To duk lokacin da hankalin musulmi ya kwanta, ya kamata su fara tunanin to yanzu ne makiya za su zo su yi ƙoƙarin wargaza su. To don haka sai su fara tattali domin ainihin kare kai da kuma ƙarfin musulunci. Wani ya ce liman ya yi tsallaken wata aya a cikin karatun sallah amma bai nemi buɗi ba, ko za a iya mishi buɗi? Eh, za a iya mishi, saboda Annabi da ya irin wannan mantuwa da aka idar da sallah babu wanda ya mai, sai ce wane nana? Aka ce eh. Ya ce me yasa baka tayar da ni ba? Sai ce na ji tsoron ko an shafe ta ne. Da haka kenan yanzu idan liman aka ji ya yi tsallaken wata aya ko ya karanta wata aya ba daidai ba, to a cikin ladabi da natsuwa sai a ainihin sake miƙa mishi wannan aya. Innal ladhina amanu wa amilus salihati, misali, sai ce innal ladhina amanu falahum, sai a ce innal ladhina amanu wa amilus salihat, sai a faɗa mishi daidai inda ya abin nan. Ina fata an gano. Jama'ar musulmi, daga yau an rufe wannan karatu sai bayan sallah insha Allah ta'ala, karatun littafin Fiqh Sira wallafar Professor Zaid Abdul Karim Zaid. Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alheri. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan shi. Amma za mu zo tafsiri insha Allah ta'ala an jima, sannan kuma gobe ma za mu yi tafsiri da la'asar, amma shi ma tafsiri gobe ne za mu rufe shi. Amma dai karatun fiqh sira insha Allah ta'ala an rufe shi zuwa yanzu insha Allah. Za mu je mu fara shirye-shiryen kuma sallah insha Allah. Kamar yadda na faɗi a ranar, idan mun ga akwai sarari bayan sallah jama'a, za mu yi sanarwa, za a zo a ci gaba da karatun shi da aka saba da magariba. Idan kuma babu sarari jama'a, to za a yi mana haƙuri, muna da tafiya Saudi Arabia, kuma gaskiya tafiyar nan muna sa ran ta ƙarshen watan Shawwal. To in muka tafi, gaskiya mai yiwuwa za mu yi wata 3 ko kaɗan haka mu gaza. To in an ji shiru dai lafiya ƙalau insha Allahu ta'ala.
Muna can kusa da Zamzam. Na'am. Na'am, na'am malam. Wa alaikum.
Malam, wata ne da ta yi azumi bana ba.
Na'am.
Sai da aka zo wannan shekara kuma ta fara tana yin azumi, lafiya ya kama ta. Sai da ya kai ƙarshen, an kusa ƙarshe yanzu, tana tambaya cewa me zai ta yi ne.
Ma'ana bara ba ta yi azumi ba?
Bai ta yi ba.
Bana kuma fa?
Bai ta yi din ba.
A bana?
Eh, saboda shayarwa.
Aha. Bara me ya hana ta yi?
Rashin lafiya ne.
To, ta rama? Na bara. Dai ramuwa ne a kanta, tunda rashin lafiya ne ya hana ta yin azumi bara. Bayan sallah ta warke sai ta rama. To idan ta rama kaga ba a magana wannan. In ko bata rama ba, bana kuma sai ya zama ciki ko shayarwa ya hana ta yi. To hukuncin bara dai yana nan a kanta, za ta rama. To amma ga wani azumin ya shigo, kuma shi kanshi ba za ta iya yi ba saboda tana shayarwa, sai ta bayar da ainihin fansa. Gaskiyar lamari, fatawa ingantacciya daga manyan sahabban Annabi, Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar, kamar yadda ta zo cikin Muwaɗɗan Imam Malik, wadda duk ba za ta iya yin azumi ba saboda ciki ko saboda shayarwa, to za ta ba da abinci ne kawai, ba za ta rama ba. To ni bara za ta rama saboda rashin lafiya ne, shi rashin lafiya ana rama azumi, amma shayar da nono ko kuma larurar ciki, to wannan ainihin azumi ya sauka akan ta, sai ta ciyar. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Dangane da fitar da zakka
Na'am.
Ala, a wurin sai kasance mutum zai yi kamar shekara haka yana cin shinkafa da kuɗi haka.
Na'am.
Amma idan ya zo fitar da zakka sai ya fitar da gero.
Na'am.
Ko dawa haka.
Na'am.
Ya wannan zakka?
Ba za a ce zakkar ba te ba asali, don dama ita zakkar fidda kai ana duban abincin da mutanen wurin suke ci ne. Saboda haka mutanen wurin suna cin gero, suna cin dawa, suna cin maiwa, suna kuma cin shinkafa. To amma shi shinkafa yake ci, amma yau da ya zo zai zakka sai ba da gero. Ba za ka ce ba ta yi ba, tun da dai ana cin ta a wurin, amma ba haka ya cancanta ba shi ga haƙƙin shi. Ina fata an gane. Amma idan da kafara ce, ku kiyaye kafarar rantsuwa, to irin abin da yake cin nan mafi daraja ko, to irin shi ne ya kamata ya yi. Saboda haka zakka ta fidda kai ita za a dubi abincin da ake ci a wuri, ita kuwa kafara ta rantsuwa ana duban abin da kai kake ci mafi daraja. Na'am. Wa alaikum. Na'am.
Ina dangane da abin da ya shafi abin da ke kashe wuta, hasada.
Na'am.
Cewa azkar ɗin nan, Ayatul Kursi, Qul huwallahu, Falaki da Nas.
Na'am.
Malam, Ayatul Kursi na ji ka ce kafa uku.
Na'am.
Haka yake kafa uku ko kafa ɗaya da Ayatul Kursi?
In dai ba na manta ba, haka yake insha Allah ta'ala, kafa uku za a yi Ayatul Kursi din. Najin ka duba Hisnul Muslim, hadisin riwayar Tirmidhi ce, ya zo da ainihin magana kafa ɗaya kuma ya zo da magana kafa uku, in dai ba na manta ba. Wallahu a'lam. Na'am, wa alaikum salam.
Ka fara magana game da yin sallah sau biyu a masallaci guda ɗaya.
Na'am.
To wannan dattawa ne suke fara da an yi farkon dare haka.
Na'am.
Suka isha sai su yi asham.
Na'am.
Sai su zauna su yi asham da wuri. Su kuma matasa ba za su yi ba can ƙarfe 1.
Na'am.
Sai su dawo su kuma su yi tafiya.
Na'am. Ai wannan ina ganin babu matsala insha Allah, matuƙar ba wani abu ne na ainihin raba kai ya taso ba. Saboda asali, na'am, an zauna tare da limamin ne, to liman, mu muna so ne gaskiya a rinka sallah 11 ko ƙarfe 1, sai liman ya ce a mu kan tsofaffi in muka sha ruwa muka yi tarawih zuwa za mu kwanta. Saboda haka liman da shi da tsofaffi da dattawa da masu rauni suka shawara haka za su. To liman, a bisa izinin ka mu dai ka san za mu rinka fitowa muna yin kaza, na ganin babu laifi insha Allah, tun nafila ce. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.
Malam, mutum ne baban shi bai da halin kamar ya fitar mai da wannan zakan fidda.
Na'am.
Shi in yana da shi zai fitar ma kanshi da kuma dai wanda ya ga yana da halin ya ƙara.
Eh, dama ai wanda mahaifin shi zai fita wa zakar da kai yaro ne ƙarami, amma wanda ya zama saurayi ya balaga, ai baban shi ba zai fita mai da zakar da kai ba. Allahumma sai dai in uban ya tattare shi cikin ma'una shi yana ɗauke da nauyin shi, to shikenan. Amma in har yana da yancin kanshi, yana zuwa yana sana'a shi, to ai mahaifin shi ba zai mishi komai na gade da ciyarwa da kuma fitar mishi da zakka ba. Amma a mahaifinka ya riƙe ka shekara ka 20 ko 30, Ya ɗau nauyinka kana makaranta, saboda haka baka samu 'yancin kanka ba, to a nan zai maka zakar fidda kai. Amma a halin da ya zama dama kai ba ƙarƙashin shi kake ba, babu magana zakar fidda kai. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Wa alaikum salam. Na'am.
Shin kaidi ne akan sa'i ɗin da za a fitar ma duk mutum ɗaya, ko kamar wasu suka ce za a iya ba da kamar tiya ɗaya ai ya fi wannan sa'i ɗin mutum ɗaya? To in ka ba da ya fi ko an fi so ka tsaya daidai sa'i?
An fi so mutum ya tsaya ga sa'i ɗin. Idan ya tsaya ga sa'i ɗin, bayan ya bayar abin da yake wajibi, to kuma sai ya kawo ya ƙari. Amma kada tun farko wajen awo ɗin ya zama ka yi awon da ya wuce. Kamar sallah azahar ce, ba za ka iya yin raka'a shida ba, amma za ka iya raka'a huɗu azahar, in kai sallama sai ka yi biyu. Saboda haka ita ma wannan ɗin haka. Jama'ar musulmi, na'am.
Malam, dangane da zakka nan, malam.
Na'am.
Ta dukiya.
Na'am.
Sai ya zamto mutum shi ba a shago yake da shi na kashe kashen kaya ba.
Na'am.
Ɗan kasuwa ne wanda yake ba fataki ne, kan siyo kayan sa ya sayar a kan lokaci guda.
Na'am.
Ya haɗa kuɗinsa jimilla a lokaci guda.
Na'am.
Shi ya yanayin zakkar sa yake, malam?
Zakkar duk tana nan, sai lokacin da ya tara kuɗi. Duk wannan a matsayin talaka yake, yana zuwa ya je ya kai kaya ya ɗan samu ribar shi ya ci abinci. Wato Qaradawi shine ya rubuta littafi, thesis ɗin shi a PhD, ya sanya mishi fiqhu zakka. Ya fitar da abubuwa waɗanda yake gaskiya saboda Allah, inda yake nuna cewa masu gidan haya, masu acaɓa, masu injin markaɗe, masu yo ciyawa, ya ce kowa zai yi zakka. To an wayi gari kenan a musulunci babu fakiri kenan. A musulunci mawadata su suke yin zakka, kuma mawadata suna da ta'arifi, suna da irin yadda Allah ya ƙayyade, sai in kana da kaza ake kiran ka mawadaci. Na'am.
Mutum ya cire zakka da wato irin abinci na kanti kamar irin su taliya ko irin su wayannan abubuwa.
Ai za a yi, ai yanzu taliya ta zama abincin mu kuma. To ba taliya ba ma, ga Indomie da ta zama baƙuwa. Ba Indomie da ta zo ana ganin 'yan yaye ake ba. To amma yanzu kowa cin Indomie yake. Saboda haka ta zama abinci jama'a, ko? Duk abin da ya zama abincin jama'a shi ake wa zakka. Ai ka ga yanzu misali da karas da kabeji, mu yanzu ba abinci ba ne. To amma ka ga bature a Ingila fa, sai a haɗa mishi karas da kabeji ya ci, ya sha ruwa, kuma shine ya ci abinci. Haka za ka ga kenan in ka shiga GRA ba za ka ga an ci zogala an ƙoshi ba. Haka ne, a GRA ba za a ci zogala a ƙoshi ko rama da kuli a abin. Amma in ka shiga cikin ƙauyuka mutane sai ga an ci rama da kuli ana shafewa ana siɗe kwano. To ka gani abinci ya danganci yadda wurare suke ne. Alaikum salam wa rahmatullah.
Dangane da haƙoƙin da ke kan dukiya wanda ba zakka ba.
Na'am.
Musamman ga kayan noma, masara da sauransu.
Na'am.
To wannan haƙƙin da za a fitar, za a fitar da shi ne irin yadda za a fitar da zakka ko ko mutum?
A'a, ana fitar da shi ne da gwargwadon wadatar ka da gwargwadon buƙatar shi shi kuma. Saboda haka yaya wadatar ka take, yaya buƙatar shi take, za ka iya biya mai buƙata? Eh, to wajibi ne ka bashi, domin Allah cewa ya lissa'ili wal mahrum. Wannan yana bayani ne dangane da wani haƙƙi da suke da shi banda na zakka. Saboda haka kana da iko, ya zo yana neman naira 5,000, kana da iko, eh, to dole ne ka bashi biyar ɗin. Yana buƙatar buhun masara, kana da iko, eh, to dole ka bashi haƙƙi. Don haka asalin su waɗannan haƙƙoƙin fa har ma sun fi na zakka. Sun fi na zakka yawa. Ku karanta littafin fiqh sunna, za ka ga bayanai dangane da su. Wannan yana cewa mace ne mai ciwon nono kuma tana shayarwa, za ta rama azumi ne ko za ta ciyar ne? Abin da za a duba, menene ya hana ta azumi? Ciwon nono ne ya hana ta, to sai a ce rashin lafiya ne, to za ta rama. A'a, shayarwan ne ya hana ta, eh, to ba za ta ainihin rama ba, amma za ta ciyar. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Kamar yadda na ce jama'a, sai a yi haƙuri haka insha Allah ta'ala, kada mu wuce yadda ya kamata. Duk tambayoyi a tattara su zuwa gobe insha Allah ta'ala, za mu yi ƙoƙari a ƙarashin tafsirin ayoyi biyu ko uku da ya rage mana bayan mun gama kwatanta aikin hajji insha Allah za mu yi ƙoƙari mu abin nan. Dan haka kamar yadda muka ce, akwai karatu dai na Sahihul Bukhari a Tudun Wada insha Allah ta'ala a yau da gobe din da jibi insha Allah, har ma da gata, da gwargwadon da yadda Ruwa ne ya hana jiyan ma ba a yi karatu ba. Insha Allah yau din muna fatan in dai komai ya yi daidai za a yi insha Allah ta'ala. Na biyu, muna fatan alheri ga kowa da kowa. Muna kuma roƙon Allah Maɗaukakin sarki waɗannan karatuttuka da muka yi, Allah ya amfanar da mu su duniya da lahira. Allah ya nuna mana albarkarsu a cikinmu da zuriyarmu. Muna addu'a ta musamman ƙasarmu Najeriya, Allah ya albarkace ta, Allah kuma ya zaunar da mu lafiya. Duk wata tashin tashina da ke faruwa a ƙasar, Allah ya kiyaye al'ummar musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya zaunar da ƙasar nan lafiya kuma ya kwararo mana arziki. Allah ya zaunar da ƙasar nan lafiya kuma ya kwararo mana arziki. Allah ya zaunar da ƙasar nan lafiya kuma ya kwararo mana arziki. Allah ya lausasa zukatan waɗanda ya danƙa ƙasar nan a hannunsu su ji tausayin waɗanda ke ƙasa da su. Marasa lafiya da ke kwance a asibitoci da gidaje, mu ne musu addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ba su sauƙi. Muna fatan mu cike da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allahumma salli ala Allahumma salli ala Mu karanta Fatiha da Qul huwallahu kafa uku. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar mana da rahama a wannan ƙasa. Ya Allah, muna tawassuli gare ka da salati da muka yi wa annabinka, da karatun Alƙur'ani da muka karanta wasu surori daga cikin littafinka. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka karɓi ayyukanmu. Allah ka ji ƙan iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ka zaunar da ƙasarmu Najeriya da duk al'umman musulmi inda suke a duniya lafiya. Allah ka albarkaci 'yan kasuwa a cikin kasuwancinsu. Ya Allah ka albarkaci manoma a cikin harkar nomansu. Allah ka albarkaci makiwata game da dabbobinsu da suke kiwo da tsuntsayensu. Ya Allah ka albarkaci 'yan siyasa a cikin siyasarsu. Allah ka albarkaci ma'aikatan gwamnati a cikin ayyukan gwamnatinsu. Matan aure, ya Allah ka sa musu albarka. Allah ya albarkaci 'ya'yanmu da jikokinmu da zurriyarmu. Allah Maɗaukakin sarki, muna roƙonka don girman Alƙur'ani ka sa Annabi ya cece mu a ranar alƙiyama. Ya Allah Maɗaukakin sarki, muna roƙon wannan makaranta ta mu Darul Hadisi da sauran makarantun musulmi, Allah ka sa mana hannu a cikin al'amura. Allah ka tsare mana waɗannan makarantu namu da tsarewar da kake wa addininka. Allah ka nuna mana albarka da amfanin waɗannan makarantu da masallatai namu. Garin nan na Zaria, ya Allah ka zuba mishi albarka ta musamman da sauran ɓangarorin ƙasar nan tamu Najeriya. Allah ya albarkaci sarakunan garin nan. Allah ya albarkaci malaman garin nan. Allah ya albarkaci 'yan siyasan garin nan. Masallatan garin nan, Allah ya ƙara musu albarka. Kasuwannin garin nan, Allah ya ƙara musu albarka. Matan aure da 'ya'ya, Allah ya albarkace su a garin nan. Waɗanda suke zuwa karatuttuka garin nan na boko da na addini da 'yan garin, Allah ka albarkace su baki ɗaya. Ya Allah Maɗaukakin sarki, waɗanda ke kwance a babban asibitin garin nan tun daga na Tudun Wada har na Shika, Allah ka ba su lafiya. Allah ka sanya wannan rashin lafiya ta zama kafara ga musulmi daga cikinsu. Ya Allah Maɗaukakin sarki, muna roƙonka ka amsa mana. Allah ka datar da mu da Lailatul Qadr mai albarka a cikin wannan wata. اللهم إنا نتوسل إليك بلا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم هذه أيدينا إليك متضرعين متخاشعين. اللهم لا تردها إلينا خاسرة. اللهم لا تردها إلينا خائبة. اللهم لا تردها إلينا صفرا. اللهم أنزل علينا الرحمة والبركة والرضوان. اللهم إنا نتوسل إليك بأنك الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تضلنا بعدهم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا إله إلا الله ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله ولو كره الكافرون. اللهم إنك أنت العزيز الغفور. اللهم إنك أنت العزيز الغفور. اللهم إنك أنت العزيز الغفور. اللهم إنا نتوسل إليك بلا إله إلا الله أن تغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا الله. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه، سبحان الله العظيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله. الله يكرمك.